So a lokacin da na fara siyasa na, na shiga ne mu ga yadda za mu canza rayuwar 'yan FCT. Ka san mu ba mu da gwamna, ba mu da state assembly, ba mu da kwamishinoni. So sai na yi tunani a lokacin, sai sa na ce maka baba mahaifina ya takarar mayor FCT a lokacin soja da suka so a bawa FCT mayor, mayor ya zama kamar gwamnanmu, yadda ake da mayor Ingila, yadda ake da mayor New York and other countries that have mayors. Unfortunately, Allah bai bari ta faru ba, sai Allah ya kama lokacin mu. So da ni na shiga filin siyasan, sai na shiga da yadda za mu yi mu ga yadda za mu tallafa rayuwar FCT natives, original inhabitants. So da na fara gwagwarmayan nan a filin siyasa, muka je ko lokacin da muka je lokacin gaban shugaban kasa, former President Buhari, kowa in ya tashi ya ce daga Kano, daga Kaduna, daga Kogi, daga ko'ina. Da ni na tashi sai na ce, "To, ranka shi daɗe, the stateless Nigeria is before you. I have no state, it means I cannot become a governor. I have no assembly, I have no commissioners. So it means the highest political office I can ever occupy is the senator. And in the Senate, kun ce kun ba mu ɗaya, kun ba mu House of Reps biyu. Abuja today has a growing population of 6 million jama'a. Abuja ta fi states da yawa jama'a. Ku ce wai sanata ɗaya ke wakiltar mu a red chamber, ku ce wai House of Rep biyu za su wakilci mu. Ina za a yi adalci a nan?" So a lokacin sai muka fara advocating for a second tier of government. Ni kaga ban shiga siyasa in yi takara ba, na shiga siyasa ne in nemi 'yancin FCT people a hannun gwamnatin Najeriya.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ni ne naku Nasiru Rabiu, wanda yake gabatar da shirin Rayuwata. Kuma alhamdulillah, yau na samu muku guest wadda za ku ƙara da ita sosai da sosai, wadda kusan zan iya cewa ni kaina murna nake da irin time da ta bamu, domin za mu ƙara da ilimi sosai a cikin abin da ya shafi rayuwarta. Ta yi gwagwarmaya, ta yi haƙuri, ta jure, ta jajirce har Allah ya kai ta matakin da take. Kuma babban abin da ya fi burge ni shine irin yadda take ba da gudunmuwa a cikin al'umma da kuma society baki ɗaya. Da haka nake gabatar muku da Hajiya Farida Suleiman Odangi, wato Gimbiyar Abuja kuma SSA Special Duties to Honorable Minister of FCT. Muna miki barka da zuwa shirin Rayuwata.
Na gode, na gode.
Masha Allah.
Na murna da ganin ku, ina kuma marhaba da zuwa ku gare ni.
Masha Allah. To alhamdulillah, wannan shirin namu mai albarka yana so ya ji wace ce Hajiya Farida.
Na gode. Salamu alaikum jama'anmu. Sunana Hajiya Farida Udangi Suleiman, Gimbiyan Abaji, Gimbiyan Abuja, Gimbiyan Najeriya, yadda wasu suke faɗi.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya kamu lokaci irin war haka. Muna farin ciki da ya bar mu cikin ƙoshin lafiya da ni da ku gaba ɗaya. Alhamdulillah. To, mun fara, zan fara da na fara primary school a nan Abuja, Jabi Primary School, LEA Primary School na tafi. Ban je private school ba. Lokacin mahaifina yana director na education, so bayan da za a yi mu je private school, dole mu tafi makarantar da yake wakilta. Na yi Jabi Primary School, na ƙarasa, na tafi Federal Government Girls College, Bwari. A nan na yi secondary school ina, boarding house, JS1 to SS3. Na ƙare 1998, and by 1999, 1999, 2000 ina Federal University of Technology, Minna. A nan na karanta estate management first degree ina. By 2020, 2005 na karasa first degree na, amma kafin nan na riga da na yi aure. 2022 na yi aure, so I was in 200 level na yi aure, na ci gaba da karatu.
2022 or Yes, yeah.
2002, sorry. 2002 na yi aure, and at that time I was already in 200 level at university. By 2005 na yi graduating as first degree ina, and na fara aiki a FCDA. Na NYSC a Osun State, but da yake ina da aure kuma ina da goyo lokacin, sai aka dawo da ni Abuja, na ci gaba a nan FCDA. Alhamdulillah, na ƙare, sai na fara aiki.
Immediately a education department a nan FCDA. Na fara aiki, ana tafiya, na koma kuma na yi masters in 2016 zuwa 2017 18, na karasa same University of Federal University of Technology, Minna. Alhamdulillahi, yau ga munan Allah ya kamu lokaci da na zo na bar aikin gwamnatin, na shiga gwagwarmayar siyasa. Muna nan ana kai 2013, muna nan aka zo aka fara maganar merger, aka fara maganar siyasa. Ba wai ma siyasan haka kawai na shige ta ba fa. Kawai dai in na zauna da mutane muna magana, ana hira, su ce, "A Hajiya Farida, ai wannan capacity da kike nuna, ai gara da kin shiga siyasa, ko za ki iya jawo hankalin mutane, mata, young people, su gane dalilin yin wasu abubuwan." Kullum ana gudun, ana cewa siyasa ba wuri bane da ko masu natsuwa za su so su ga kansu. Ni ko I keep telling people ba haka bane. Idan kullum muna barin space din ma waɗanda ba su yi isasshen karatu ba, waɗanda ba su da kima, wanda ba su da natsuwa sosai, kullum za a rinka samun matsala a tafiyar da lamurkan ƙasan nan. A saboda sanadin haka irin muka shiga dai, muna iya ƙoƙarin mu gaya mutane cewa in za ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda zai ba ku abin da ya cancanta. Muka fara in 2013, 2014 aka zo merger dai, haka dai muka fara ana ta tafiya. Duk da dai ba takara muke yi ba, sai dai kawai muka ga candidate da za mu iya tallatarwa mutane, sai mu tallata shi, wanda muke ganin zai abin da ya kamata wa mutane.
kuke ganin zai abin da ya
Ni ba lalle maganar party ba ce ta nawa. Nawa is me za a iya wa mutane, and that's where maganar humanitarian services. By that 2015 muka fara, sai nake tunani, na ce to, ni gashi ina son tallafa mutane, ya za a yi, ya zan yi in ga mun iya canza wa mutane rayuwa? Ko ba komai, basic education is necessary a rayuwar mutane. And that was when I thought ya kamata mu yi launching the Adamu Shaibu Foundation. Adamu Shaibu Foundation is named after my late father, who is an educationist, a philanthropist, but his major, major abin to life is you have to be educated. For a woman, you have to be educated. For a man, you have to be educated. Shi bai da discrimination when it comes to education. A lokacin shi ma yana bin mutane gida-gida, ya kwaso 'ya'yansu ya zo ya zuba a makaranta. And he takes full responsibility. Sai na ce to, let's immortalize him, dan abin da yake so kenan. Ya rasu 1995, that's about, by this year zai shekara 30 da ya rasu.
Allah ya masa rahama.
Amin ya rabbi. So sai muka yi launching Adamu Shaibu Foundation informally. A lokacin muka fara zuwa, na fara, na ce to bari na fara, ni daga FCT ce, amma ba Gwari nake ba, ni Igbira ce daga Abaji. Dan ka ce daga FCT kake, kowa yana ganin kai Bagwari ne. Ni Igbira ce amma daga Abaji. Sai na fara daga Abaji. A lokacin mun fara da marayu 200.
Masha Allah.
Basic education. Me basic education din? Primary school education and junior secondary school education. Muka fara da su. Akwai marayu lokacin kasa ayin ta samun gudun hijira. Da yawan mutane sun shigo Abuja nan ta axis ɗinmu nan, suna nan yara ga su nan ba masu kula da su. Ana nan ansa kuma lokacin a wuraren mu din ba orphanages, so gidajen mutane, sai kai ka ɗauki 10, kai ka ɗauki biyar, kai ka ɗauki uku, haka aka yi ta yi. To sai muka bi gidaje gidajen nan, sai muka samu list ɗin yaran nan. Wasunsu 'yan ƙasa ne, wasunsu sun zo zama da mu ne. Sai muka samu aka sa aka yi rajistan su a makarantu, primary school, wanda suka kai secondary school aka sa su a secondary school. To da na ga cewa akwai yara da har senior secondary school suna buƙatan shi, bayan da muka yi couldn't stop at junior secondary school, so we had to extend to senior secondary school. Muna cikin haka sai na ga cewa to in ma ba su senior secondary school education ɗin nan, what next? Wa'anda are determined, wa'anda suke da capacity da ilimin zuwa further, mun kai su universities. So we have some in the universities. Wa'anda kuma sana'an hannu ne, sai muna kai musu, muka sa su kaman a corporation, ana ƙoƙarin training ɗinsu, wasunsu gyaran kai, wasunsu training. Muna da ma yaron da ya yi drone.
na noma. Yana nan, amma shi yana University of yana ABU, yana ina ji 500 level ko ya kare kenan. Ya yi drone na zuba maganin feshi a noma, a gona.
Kai.
So drone din zai zauna inda yake, sai controlling din shi, sai je feshi a gonan mutane. So muna da yaron nan, an yana iyakan ƙoƙarin shi. Muna ma ƙoƙarin gani yadda gwamnati za ta ɗauki ɗawainiyan shi, ya ma rinka training ko staffs ɗin gwamnati, don yaron ya san ya kamata. Yana nan, muna harka tare da shi har yanzu. So daga nan muka yi ƙoƙari dai, muna da yara yanzu a makarantu. Muna da primary school, muna da secondary school, muna da university, sannan muna da waɗanda suke koyan sana'a a hannun mutane. So idan na ga Yes, through Adamu Shaibu Foundation.
Through wannan foundation.
But basically da muka zo last year, muka ce to bari mu yi formal launch for the foundation. Sai muka lura cewa akwai lacuna a rayuwan da muke yanzu. Idan za ku gane ko za ku sani, kun sani there was a Beijing Women Conference in 1994 da aka zo aka fara tallata maganar mata, cewa a bar yara mata su tafi makaranta, a bar su su yi sana'a, especially a arewancinmu na Najeriya. Aka abin nan ɗin shi. Sai na zo na kallo, na ce to there's a gap. Eh, yara mata an yi ƙoƙarin an kai su makaranta da yawa yanzu, in ka lura an yi karatu. Yara mata ba laifi.
Sosai.
Sai na ga cewa da gap, yaran maza fa an bar su, ba a ma tunanin me suke ciki.
Kamar dai attention din mutane ya fi tafiya kan mata.
Ya fi Tafiya akan mata. Yara mazan nan kuma su ma mutane ne, su ma suna neman ma wanda zai yi magana da su, ya ce musu ga yadda za ku tafiyar da rayuwanku, ga yadda za ku yi abubuwa. Wasu suna da ideas ɗin, but they don't even know how to go about it. So sai na yi tunanin shi, sai muka zauna, na ce to za mu yi formal launch for the Adamu Shaibu Foundation just to speak for the boy child. The boy child is also a human being. The boy child shi ma yana neman wanda zai training ɗin shi, wanda zai tsaya mashi, wanda zai tallata lamarin shi, wanda zai yi abu ka taya shi ma sayarwa ko a space ɗinka. Mun bar ma yara mazan na ɗauniya da yawa, shi yasa da yawan in ka lura sun shiga shaye-shaye. Sai ka ga yaro namiji ya zauna ya ce maka ba zai tafi makaranta ba, sai dai zai yi yahoo. Suna yahoo yanzu. Me ake kiran shi da Hausa?
Kamar yanzu ake ga su ne yawanci irin musamman wannan phone snatchers ɗin nan, masu kwacen waya, waye da sauransu.
Yawwa, masu kwatan waya, sace-sace.
Tunda yanzu yahoo din ma da ya yi a Arewa, yes, yawa a arewa za ki ga wani sabon abu da ya zo yanzu shine kamar a ƙwace ma waya, akwai wani hanyoyi da suke bi in dai kana da kuɗi a banki.
Ya zama grade. Sai su kwashi.
So wannan SIM card din ya fi wayar muhimmanci a wurinsu. Sai za ki ga a kashe mutum, a yi menene, saboda kawai mai suna son samu wayan.
Samu wayan.
Da zarar sun samu wayanka, kafin kai ka je banki, su kuma sun yi abin da za su.
To ka gani, ban ma san sabon tafiyar kenan ba.
Wallahi yanzu abin da ke faruwa kenan, musamman
To mu dai a lokacin tunaninmu na lura cewa sai ka ga an fara samun matsaloli, sai ka ga yaro sai zo auri diyar wani, sai a ce yana business, aka yi kwana 2 sai da musu da diya, sai ka ji ko an kama shi cewa yana yahoo ne, ko kuma a'a yana damfaran mutane ne a tafe and all that. Sai aka yi ta sa matsala. Wasu lokacin ma sai ka ga zuri'a ma ta riga ta shiga tsakaninsu. To sai na lura, sai na ce to yaro namijin nan fa muna buƙatar sa a society mu to be of high intellectual capacity da kuma character. Sai na ce to bari mu yi launching Adamu Shaibu Foundation officially, even though we have been working year in year out tun 2015 ɗin nan da na gaya maka. So last year sai muka yi official launch for the foundation to speak for the boy child, to be there for the boy child, to give skills and training to the boy child. Sai muka fara, and mentorship da leadership is very, very critical, because wasu zaka ga cewa they have the ability, they have the capacity, but ba su da contacts to take this their ability and capacity, and that is where training and leadership comes in. Sai muka fara, and alhamdulillahi muna da yara 50 a secondary school who are ambassadors of the boy child. Wasu su fa sai sun je sun yi noma za su je su biya kuɗin makaranta.
Su a haka ɗin suna secondary school suke ciyar da iyayensu. A haka suna secondary school, in ba su kawo ba a gidansu ba za a dafa ba. So za ka gani a taurin mu, ban san ko ta wurin ku ba, sai sun je sun yi noman nan kafin su tafi makaranta. Sai na ce to bari mu ɗauke musu ɗawainiyan nan.
Masha Allah.
Sana'an me za ku iya yi? Ku iya sana'an nan, mu za mu biya kuɗin makarantunku. Amma idan ka biya kuɗin makaranta ba sana'an da ke kawo musu kuɗin, still za a koma gidan jiya.
So kenan dai da na fuskanta, kuna ba su training akan skills.
Yes. Yes.
Sannan kuma ku ɗauki nauyin su su je makaranta.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Masha Allah.
Alhamdulillahi. Ba kawai za mu baka skills ba ne, a'a. Kana makaranta mu biya kuɗin makarantanka. Kamar wanda suke university, har accommodation muna biya, sai mu haɗa su mu nemi gida mu biya haya saboda suna wuri ɗaya su iya looking out for each other. Dan ba yara ba ne ma da iyayensu za su yi tambaya ina suke. So it is that bad. So idan mun biya kuɗin makaranta, sai mu nemi wani sana'a kake iya yi. Wasu za su ce za su iya suna aikin kafinta, wasu suna aikin makaniki, wasu aikin printing ɗin nan. Sai mu yi aida a attaching ɗinka da wani kana yi, in kuma ka iya sai mu sai maka kayan aiki, sai ka rinƙa yi. To aikin nan sai ya rinƙa sustaining gida, bai hana mu biyan kuɗin makarantanka ba. Yanzu muna da wanda za su kai JAMB, results ɗinsu ya fito, muna tunanin admissions da za su tafi makaranta.
Masha
In the same process sai na duba cewa there's a gap kuma. Yaranmu da yawa ba su son science courses. Yaranmu da yawa ba su son karanta likita, medicine, nursing. Sai na ce to yara matan ma kar a ce an ba su a baya. Yanzu a nemo kaman guda 10 da za su yi nursing.
Wannan kamar kin fi a karkatar da aikinki a wannan yankin da kika fito kenan na Abaji ko?
Strictly. Yes. A'a, yanzu mun yi expanding in shi to the whole FCT.
Na'am.
Ba Abaji kaɗai ba, duk abin da za mu yi kowane area council sai an taɓa.
So amma ta ya ake selecting din wa'annan mutanen?
To, akwai platform da muke da shi da muke sa idan kamar za mu yi, muna so mu yi selection, za mu yi creating link, sai mu sa a yanan gizo. Wanda Allah ya ba wa rabo, ba na ma so in sani ko wane ne. Za mu zo idan wayanda suke controlling link ɗin, sai in ce to a zaɓi first 10, first 20, ko a yi random 1 2 3, kowa dai da Allah ya bashi. Wasu kuma idan muka tashi selecting, tun dama sun turo CVs ɗinsu, so za mu duba criterion ka, what you fall into, abin da kuma muke son mu yi a lokacin, sai mu selecting daga that abin nan.
Da kuma abin da ake son yi lokacin.
Kamar last time mun yi training on agric, ko yanzu as at Monday nan akwai matan da na tura suna Niger yanzu, na Niger River Basin, suna training ɗinsu masu noma, amma mata masu noma.
Masha Allah.
So already muna da platform ɗin da sun riga da sun yi applying da. So what I just do, we just dust, sai mu yi selecting. Kana zaman ka za a kira ka a ce ka tafi. Kuma gwamnati ta ɗauki ɗawainiyansu, wurin kwanansu, abincin da za su ci, in sun gama ba su kayan aiki, a sallame su kuma da kuɗi da za su je su fara.
In an ƙara samun wani opportunity ɗin.
Amma most of them manoma muka zaɓa, ba mu zaɓi waɗanda suke son su fara ba, already waɗanda suke noman, to encourage them. Dan ka san an ta samun issues tsakanin masu koran
Manoma da makiyaya.
manoma da Makiyaya, yawwa, makiyaya. To encourage manoma su yi noman, saboda kaga yanzu kayan abinci ya tashi saboda harkan faɗace-faɗacen nan da ake ta samu.
Ya yi tsada, gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a muna tattaunawa da Hajiya Farida inda take ba mu insight akan abin da take yi a wannan foundation nata mai albarka da kuma yadda ta buɗe shi. Kusan kin faɗi irin abubuwa da dama da kuke na alkhairi, amma na san a duk lokacin da ake jin irin wannan abin da yake ɗaurewa kamar ɗan kallo kai shine kafin shiga ki gwamnati kin yi abubuwa da dama, ko in ce kafin ki hau wannan matsayin kin taɓa riƙe wasu matsayi ne a baya wanda suka baki dama kika riƙa samun kuɗin da kike yin wannan abubuwan, ko kuma a'a, a wani kasuwancin ki na can gefe, saboda yadda mahaifinki ya ɗora ki akan wani ƙadami, abubuwan da kika koya na alkhairi a gare sa su suka sa kika dage kike yin wannan abubuwan, ko kuma ya?
Na gode. Zan gaya muku. A turance an ce a good name is always better than gold and diamond. Mahaifina ya bar min suna da zan iya cin abinci da har in gama rayuwata.
Masha Allah.
Me sunar? Yin alkhairi. Daga na je na kira sunan shi, A wurin mutane sai dai ka ji Allahu Akbar, Allah ya mashi rahama.
Masha
Sai dai a masa addu'a, a tambaye ni me ya kawo ni, me nake so. Idan ko na faɗa, za a yi min 100%.
Masha Allah.
Shi yasa I always tell people integrity matters a long way. Mahaifina ya rasu bai bar komai ba. Ina ji da aka haɗa account ɗin shi duka 20,000 aka iya haɗa mana.
Ya ma na wancan lokacin ai kuɗi ne mai yawa ai.
Bai bar mana komai ba sai ɗaki ɗaya cike da littattafai suna nan, library ɗin shi yana nan.
Masha Allah.
But ya bar mana suna. A me sunan nan ya tallafa mutane da yawa, wasu har su gama rayu, har ya gama, har ya rasu bai san su ba. Ba su san shi ba, sai dai in sun ganni yau sai su ce to malam ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Dan malam ake kiransa. A lokacin da yake director, tun kafin ma ya kai director, idan ka zo ka ce kai karatu kake son kai, zai sa ɗauke ka aiki, ana biyan ka aiki, za ka tafi makaranta, a kuma baka scholarship.
Masha Allah.
So a nan ni na koyi wannan pattern ɗin, ka ba mutum karatun sannan ka masa hanyar da zai yi ya samu abu.
Kuma ka ba shi aiki.
Dan ba komai za ka iya wa mutum ba. In ka biya kuɗin makaranta, kuɗin mota fa.
Gaskiya ne.
In ka biya kuɗin makaranta, kuɗin abinci fa, kuɗin sayan handouts fa. So dole kama mutum hanya da zai iya samun abin da zai rufa kansa asiri. So a wurin mahaifina na koyi wannan. Akwai sanda nake lokacin da nake aikin gwamnati, an yi promotion exam, sai nawa bata fito ba. Sai aka ce mun, ina Secondary Education Board ne, sai aka ce mun sai na je fa FCDA Gwangon, na je na ga human resources. Sai na ce to shikenan. Na tafi office ɗin, na je na zauna ina waiting room. Sai aka ce min in shiga, director ya ce in shigo. Sai na shiga, ina zama na ce ni ce wace kaza. Da yake in kaga kalli sunana, ba sunan mahaifinmu a jikin shi. A lokacin da ya shiga siyasa muna yara, to ana yawan takura mana a makaranta haka. Sai da ni da kanwata da yata da nake bi, sai ya canza mana sunaye. To in ba sunan ai ba za ka san 'ya'yan wani ba ne.
Allah sarki.
Sai ya canza mana, sai maida mana sunayen, muna amfani da sunayen gargajiya a surname da sunayen su. In ka ga Farida Odangin nan, sunana ne na gargajiya. So Suleiman ɗin sunan mai gidana ne yanzu.
Masha Allah.
Aha. So a lokacin sai ya maida sunayen mu haka. So ko da muke secondary school sai dai a ce the three sisters with different surnames. Haka ake kiran mu a lokacin.
Wanda suka gane.
Eh, a lokacin da yake sun san daga gida ɗaya, sun san yaya da ƙane, yaya da ƙane muke duka, don ka gama akwai kamannin. So a lokacin da na shiga office ɗin shi, sai na ce ni suna na wace kaza, kuma an riƙe min promotion letter na. Sai ce a wani department? Na gaya mashi. Ana magana sai irin a'a. Ya ce a ɗauko file ɗin, ana zuwa sai na ce mishi, da yake shi ma ɗan ƙasa ne, bagware ne, ɗan ƙasan mu nan ne. Sai na ce mishi, ya ce daga ina? Na ce daga Abaji. Sai ya ce min daga Abaji? Sai na ce eh. Sai ya ce wani gida? To a nan ne kaga dai bayan da za yi. Sai na ce mishi daughter late Adamu Shaibu. Sai ya ce Allahu Akbar. To shine aka riƙe miki promotion ɗinki? Sai na ce eh, to ni ban san dalilin ba. Sai ya ce a'a, da kanshi ya tashi ya je nemo takardan nan ya sa hannu, sai ya ce to zauna in gaya maki. Sai na zauna. Sai ya ce kin ga na tashi, kowa manya office ɗin shi, ko ranar da na jan na ce to zan samu ganin shi, to akwai wani kaman sakataren shi ya san ni. Sai ce a'a, ki zauna za ki gan shi. Na ce mutane sun ya manya na ta zuwa. Ce kar ki damu. Sai ce to zauna. Sai na zauna. Ya ce na zo ban da iyaye na, ba su da hali, ina kuma so in je makaranta.
To fa.
Lokacin malam na bi gida gida ana kwaso yara su zo su tafi makaranta, sai Allah bai yi ya zo gidanmu ba. Sai na zo, mahaifiyata ta zo da ni gida, ya zo gida Abaji. Shi mutumin nan ba ɗan Abaji ba ne, ɗan Kuje ne shi. Sai ya ce ya tafi. Da ya zo sai ya ce gashi, mahaifiyar shi ta ce gashi nan, gashi yaron na son ya je makaranta, ba su da hali. Sai ce makaranta? Ya ce to me kake? Ya ce babu. Ya ce to ga aiki za a bashi. Ya yi secondary, yana so yi furthering education ɗin shi. Aka bashi aiki. Ya ce to ka je za a baka scholarship ka wuce makaranta.
Allahu Akbar.
Haka aka yi. Ya ce to gashi yau bai ma samu ya ce wa malam thank you ba. Allah bai bar rayuwar malam ya yi tsayi haka ba.
Masha.
Ya ce gani a gaban shi.
Ya ce ina ma so a ƙara mun wani promotion ɗin ne. Sai na ce a'a, ranka shi daɗe. Ka ba abin da bai faruwa a Najeriya. Ya ce wallahi duk abin da kike so zan yi kuma zan tsaya a kai. Sai na ce mishi a'a, ya banni da level ɗin Da nake yanzu.
da kike yanzu.
Ni ya mun haka, ban san duk abin da gobe wani zai zo ya ce an ɗauko file ɗinka baka kai ba, an baka waye, duk ban san irin wannan cikuya cikuya, ni bana irin wa'annan ciwa ciwon. Sai ya ce to, ya raka ni har mota.
Da kansa.
Da kansa. A lokacin akwai ƙanin mai gidana da yake neman aiki, sai na ce mishi ƙanin mai gidana na neman aiki. Sai ya ce min an bashi, ka takardan gobe. Da aka bashi, ba a bashi level 8 ba, aka bashi level 9 ya fara graduate abin nan. Abin nan ya ce arzikin ki zai ce ina kike son a yi posting ɗin shi, duk department ɗin da kike so a FCDA ɗin nan zan yi. So me nake ƙoƙarin gaya muku? Cin arziki, yin arziki ba lallai mutum ya tara maka kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Mahaifinmu ba abin da ya bari sai suna. Kuma na gaya muku jama'a, sunan nan shi ya kai ni inda na kai yau.
Masha Allah.
Da na fara rayuwata, ko da na yi aure, ni da mai gidana ba ƙarfi wai muke da shi ba. But sunan arzikin nan shi muka yi ta ci muka kai inda muka kai yau. Ni inan da kuke gani jama'a, na sayar da coke, na sayar da samosa. Ina zuwa in za ku yi sha'anin zo in yi abinci ku biya ni. Ba wai na fito a gidan da babu ba. Duk da babanmu bai bar kuɗi ba, but ban ba abin da muka rasa. A lokacin da na fara irin wayannan abubuwan a gidanmu duk sun damu. Me yasa Farida take wayannan sana'o'in? Boyata marigayya, Allah mata rahama, ita ce ku barta. Idan abin da take so kenan. Duk abin ya dame su. Me yasa nake irin wannan sana'an, ko mijina bai kula da ni ne?
To ai tunda kin Eh, kuma tunda kin ga gidan, za a iya cewa gidan education ne.
Eh, me yasa?
An fi mai da hankali wurin karatu da kuma aikin gwamnati.
Haka. So yanzu suna ta ganin cewa to ba wai bata da aikin gwamnati, me yasa take sana'a, me yasa take haka? A haka ko da zan nake son na bar aikin gwamnati na fara siyasa, haka suka taru. A dalili me? Mu ba mu san komai ba, sana'ar da muka sani ke da ka gama karatu ka zo a baka aiki ka fara. Sai suka ga kuma ni na jajirce, na ce a'a, in na ci gaba a haka ba zan kai labarin da nake so, yadda nake son rayuwa ba, yadda malam ya so, da dai Allah bai bar shi ya yi tsawon rai ya yi, amma abin da ya yi alhamdulillah shi muke ci dukanmu da muke da rai yau. Ba waninmu da zai ce yau ba arzikin malam yake ci ba. Ba mu kaɗai ba, har waɗanda ba mu sanya musu ba. Akwai wanda ma daga baya na zo na ji ana cewa 'ya'yan malam ne. Sai muna cewa a'a, ta yaya 'ya'yan malam? Mamanmu ita kaɗai ce matarsa, bai wata matar ba. Ashe to da hakan su suka yi ta rayuwansu har suka kai peaks of directors.
Masha
Ana cewa 'ya'yan malam ne, so daga sun zo koma me ana musu. So jama'a, abin da nake ƙoƙarin gaya muku is a good name is better than anything. Ka yi ƙoƙari ka aje suna mai kyau, ka yi ƙoƙari ka yi alkhairi. Wallahi inda baka zata ba za ka ɗauka, za ka ɗauka. Inda baka zata 'ya'yanka za su samu ba, za su samu. Rayuwar nan mai arziki, ka iya ci, ka iya sha, ka iya bayarwa. Shine rayuwa. Duk abin any other thing ya zama extra. Ka iya ci, ka sha, ka ba wani. In ka ba wani, wani ma ya iya ba wani. Sai ka ga rayuwa ta zo da sauƙi.
Masha Allah. Akwai abin da nake so ki ɗan ƙarewa masu kallon mu bayani, musamman iyaye. Saboda ni kaina na ɗan fahimci wani abu a cikin bayanan da kika yi sosai. Ilimi ne kika bayar mai zaman kansa, musamman magana sunan nan da kika yi. Abin da ya burge ni da wancan bawan Allah, wasu za su ga kamar irin yana son karya doka don ya faranta miki rai. So ina son mutane su gane akwai abin da kuɗi baya iya yi. Lokacin da yake neman wannan taimakon, duka arzikin da yake da shi a yanzu ba zai iya mai wannan abun ba. So kuma wanda ya masa baya raye, sai ya gamu da ji yake abin da yake ƙoƙarin yi miki kamar yana ji ne shi ne mahaifinki ne yake tare da shi. Babu abin da ba zai iya mai ba a wannan lokacin. So me kike ganin zaki iya faɗawa masu kallon mu, musamman iyaye waɗanda suke bibiyar shirye-shiryen mu, akan cewa su yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin su ya zamana cewa bayan dukiya da suke tanadawa su ɓoye saboda 'ya'yansu kar su sha wahala, to su kuma yi ƙoƙari gurin kiyaye duk wani abu da zai sa bayan sun mutu a riƙa jin tsoro ko ƙyamatar yin mu'amala tare da 'ya'yansu? Yanzu da yau mahaifinki ya yi wani abu na ba daidai ba, kina zuwa yadda kika samu chance ɗin ganin shin nan, Na san abin da kawai zai fara cewa, "Ok, to ba matsala, ki ce za mu duba mu gani."
Absolutely.
So kuma in ma ya kamata dan kai file din sama, za a dawo da shi ƙasa ƙasa.
Sosai.
Saboda haka daga wannan kin ga case ɗin ki yayi close. So wannan gaskiya abu ne mai muhimmanci. Ban san ko kina da abin da zaki kara nan ba.
Gaskiya kam, iyaye da yawa a zamanin yanzu muna wargi. An wargin nan, in aka samu opportunity na aiki, sai muga kaman in na ba ɗana, na ba dangunan matana, na gama komai. A'a. You have a responsibility to your society. It's a huge responsibility on you. Don me? In ka duba dokan ƙasar Najeriya, idan yau gwamnati za ta baka aiki, you must come from a local government, you must come from a state, and you must come from a region. Ko ba haka ba?
Haka ne.
So there's a responsibility of those people from that local government, from that state, and from that region on you. It's not just about your children and your wife's children. Unfortunately, da yawan mu today we get it very wrong. Kana ganin kamar idan mutum ya zo wurinka bai da gata, bai da galihu, ya zo wurinka ba za ka iya raya shi ya zama mutum ba. Wallahi rayuwa na Allah ne. Yadda Allah ya so da kai haka zai zama. Duk wanda kake kyamantar shi yau, baka san waye ba gobe. Duka ɗauki history waɗanda suke leaders mu today a ƙasanmu, ba 'ya'yan kowa ba ne. Wasu ma ba a san waye iyayensu ba. So menene zai sa ka kyamaci mutum da ba za ka iya tallafa mishi ba? In kana da abin da zai yake buƙata a hannunka, ka bashi. In babu kuma, ka haƙura, bai hana abin da 'ya'yanka da iyalinka za su samu ba. Amma wannan rayuwar na acquiring wealth har da na hauka, in ka je wani ma da ƙazanta, sai ka ga to meye dalilin wannan abun? Na gaya maka yanzu, mahaifina bai bar abin da ya fi 20,000 naira ba. But today ba kowannenmu da ke buƙatar komai hannun wani.
Masha Allah.
Alhamdulillah, ni ce second to the last born fa. So ina da yayyani, ina da guda biyu yanzu directors ne. So menene mutane ke ɗaukan abu, kuna ganin kamar kayi rayuwanka, kai za ka yi wa 'ya'yanka rayuwansu? Ina, yadda Allah ya so musu haka zai zama. Ba kai ba rawa kai wa Allah ya maka ba, kuma ba lalle dan Allah ya maka ya 'ya'yanka ba. Ko ba haka ba? So duk inda ka samu halin tallatawa mutane, ka musu, ka musu, karka ce sai lalle iyalansu. Sai sa zaka ga yanzu daga mutum ya mutu bai ma kai wata 3 ba, da sunan shi da arzikin shi da komai shi duk ya ƙare, ya mutu. Yanzu na gaya maka shekarar malam 30. To ko shekaran jiya akwai wanda ya zo nan, wani ne ya zo gani na, minista ne, ya yi minista lokacin Buhari. Sai ya zo, wani ya zo gani na, sai suka taho tare, abokane ne, sai suka zo tare, ya ce akwai wata 'yar FCT tana ko fighting sosai wa mutanen FCT. Sai ce kai wane ne? Dan ya yi aiki a nan Abuja, ya yi aiki tare da minista Abuja nan a lokacin sojoji. Sai ce waya Abuja haka da shi bai sani ba. Sai suka taho nan tare. Da suka taho sai ya ce mun, "Ke daga ina?" Sai na ce daga Abaji. Ina magana sai ya ce diyar wani kaza ce wannan. Daga maganar bakina ya ce diyar wani kaza ce wannan. Suna cikin wayanda suka tura mahaifina zuwa NIPSS a lokacin da ya fitine su. To kaga rayuwa kenan. Shi har ya yi minista ya sauka. And he was so inspired with me. Ya ce gaskiya malam da ya tashi tafiya sai kuma bai bar kanshi a namiji ba, sai bari a mace. Ya ce daga maganar bakin ki na san waye mahaifi. Ba ku shakka ba kwa ba, yanda ya zo muku haka za ku faɗe shi. Haka lokacin malam a lokacin sojoji haka ya dinga yi da su. An kuma haka aka yi ta gwagwarmaya da shi a lokacin da ya takarar mayor FCT. So jama'a, abin da nake ƙoƙarin gaya muku is, kar ku rinka ganin kamar za ku yi rayuwanku ku yi na 'ya'yanku. Wallahi yanda Allah ya so ma 'ya'yanku haka zai zama musu. So ku yi wa mutane, ba ku san wanda zai raya ku ba.
Ga wata sanarwa ta musamman ga waɗanda suke son zuwa umara daga kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Kamar yadda kuka sani, mun faɗa cewa a naira miliyan 2.5 kacal za a yi maka ticket, visa, accommodation, transportation. Wanda suke son zuwa umaran Nuwamba, Disamba, za mu rufe karɓar aiki wanda muka faɗa akan naira miliyan 2.5 daga ranar 11 ga watan Nuwamba. Wanda yake son tafiya Disamba ko wanda yake son tafiya Nuwamba, ya yi maza maza inda yana son biyan wannan farashin, ya biya kuɗinsa daga nan zuwa 11 ga watan Nuwamba. Idan Allah ya kai mu daga 12 ga watan Nuwamba har zuwa ƙarshen Disamba, za mu faɗi sabon farashin da mutum zai iya biya A wannan lokacin domin tafiya umara tare da kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Kamar yadda kuka sani, lokacin Disamba lokaci ne da yake da crowd na mutane da yawa. Wannan kamfani ya shirya gama karɓar aikinsa da wuri domin ya tabbatar ya ba wa kowane alhaji ko kuma hajiya bizarta da tiket ɗinta da wuri saboda yanayi na samun matsala. Muna farin cikin sanar da kwastomominmu ba mu da wani buri illa mu tabbatar da cewa waɗanda suke bin kamfaninmu na Rauda Travel and Tours suna cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. Kada ku manta, duk wanda yake tattauna da wani agent ɗinmu daga kowane ɓangare, ka yi ƙoƙari ka yi committing ɗin kuɗinka kafin lokaci ya ƙure. Muna godiya ga yadda ake patronizing na kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Za ku iya mun magana kai tsaye a lambar waya ta 070 30 70 6346.
So da yawa a lokacin da aka samu mutane batch da malam ya kai custom a lokacin 1986 batch or 87 batch, sun yi retire I think 4, 3, 4 years ago suka completion service ɗinsu. Wayanda suke da rai a cikinsu sun kai like 30 suka zo neman mahaifiyarmu, suna son su yi godiya tunda malam bai da rai kuma su yi mashi godiya. Me nake ƙoƙarin gaya muku jama'a? Shi fa yin alheri wallahi sai dai ya haifi alheri. Yin alheri bai baka taɓa taɓewa. So kar ka ce kai ka kwashi dukiya iyalinka komai sai iyalinka. Hatta waɗanda suke maka hidima ba su da gadonka. Amma ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari ki ga kin yi musu abin da za su iya rayuwa in ba ka nan.
Gaskiya ne.
Da yawa 'yan arewa mu akwai manya da suke ƙoƙarin yin haka. But kuma akwai manya da ke ƙoƙarin komai sai iyalansu. Ku yi ƙoƙarin wayanda suke harka da suke hidimanku ba 'ya'yan cikinku ba ne, ba su da gadonku. Ku yi ƙoƙarin ku ga kun ba su rayuwar da wallahi wasansu ma sai su fitina da ku akan 'ya'yanku.
Wala akwai irin wasu gidaje da zaki gani tun kana yaro in kana shiga zaki ga mai gadi tun da ka taso yake gidan. Ba wani abu da yake canjawa, suturarsa waye da sauransu. Kwatsam sai ki ga mai gidan ya mutu.
Sosai.
So idan ya mutu iyalin ba za su iya ci gaba da biyan albashinsa ba. Shi kuma wannan kuɗin daman kawai dai abinci yake ce yana tura iyalansa, sai ki ga ya zo duniya ya yi wa wani bauta bai mori komai ba. So kuma a gabansa arzikin ma yake yalwatuwa, yake kaza, yaran suke makaranta ya kaza har su girma su zama wani abu. Gaskiya magana nan da kika faɗa abin dubawa da mutane su riƙa taimakawa.
Abin dubawa ne sosai, kar mu rinka duba rayuwa. Kaga rayuwar da muke ciki yanzu nan, wallahi tallahi idan ba mu mai da hankali ba, gobe ɗan talaka zai tashi ba gai ba dalili. Mun ma kai lokacin su zo su kashe mu.
Wallahi.
Ana cikinta yanzu. Saboda me? Ba ma kula da 'ya'yan talakawan nan. Ana kyamansu, mutane ne fa. Ba mu ba, ni ban ba wai na zaɓi malam ya haife ni ba ne ba. Allah ya zaɓan mun. So idan yaron talaka Allah ya haife shi cikin shi, me za mu yi? Me kake iya yi?
Me kake da damar yi?
Me za ka iya yi? Me kake son ka yi? Wanda ke son ya yi karatu, a sa ya yi karatun mana. Me gadin ka in shi aikin gadi yake yana da 'ya'ya, ka sa su yi karatun. Na san manya da yawa da suka raya 'ya'yan masu gadi, masu gadina, masu kuku a gidansu. Da yawansu.
Masha Allah.
Da yawansu. Ko ni ina yi, ba ka zama da ni wai kai kana aikin house girl ko aikin gadi ba rayuwa. In ka ga wanda ke tuka ni zaka zata fa minista ne. Haka. Saboda me?
Eh to ai ko a nan ma kin gani ina yawan correcting ɗin manya. Direban ka da zai tuƙa ka ya kamata a ce in bai sa kaya irin naka ba, to ya zamana cewa an gan shi ka a rena ka, saboda an rena shi ai kai aka rena.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata a ce duk yadda aka gan shi a gane cewa tabbas yana tare da Alhaji wani ko yana tare da Hajiya wance.
Sosai. Mutane suna ganin kamar idan mutum kafi shi yana ƙarƙashin ka, kafi shi kenan. Wallahi akwai abin da suke tare da su. They protect you a lot. In kuma za a hallaka ka, mutanen da suke tare da kai su ne number one da za a yi amfani da a hallaka ka.
Gaskiya ne.
Su Sardauna suwa aka amfani da aka kashe su? Wanda suke tare da su 24/7. So mutane ku yi hattara. Ka yi amassing wealth, mutanen nan suke shigowa da kuɗaɗen nan suna gani. In ma ba su gan shi in cash ba, suna ganin files ɗin nan. Menene, me suke so? Dan su yi gidansu a ƙauye, su iya training 'ya'yansu, su samu sana'a, su ba iyalansu. Shikenan bai faka ba.
Wallahi.
Nawa ne?
Kullum dai zaki ji ana dan buga waya da kin shigo mota sai ya kashe saboda kira yake ya turo kuɗin cefane.
Sosai, sosai.
Wallahi akwai wanda zaki ga lokacin da zai ɗau mai gidansa a mota, kuma kin san yawanci manya ba sa yin waya Sai sun yi relaxing a mota ana tafiya. Saboda in ya shiga yana meeting ko wani abu, wayan na silent ko yana hannun orderly haka. So in ya shiga mota ne zai zauna yayi waya, duk abin da kake faɗa yana ji. Shi kuma ga talauci nan gida an kirawo shi ana kaza.
Sosai. Kuma ya ji ko kuma ya je ɗauko ma, sai ka ce ɗauko jakan nan, ya ga kuɗi maƙudai ya ɗauko.
Wallahi.
Yaushe, shekaran jiya ne ko mai driver na ya ce bai jin daɗi. Sai na ce to shikenan, ba damuwa, kar ya zo yau, yaro na zai tuƙa ni, za mu taho, ba damuwa. Amma ya je ya sayi magani, sai na ce turo min bill ɗin magungunan da ya saya. Wallahi ya ƙi. Ba yanda ban yi da shi ba.
Allah sarki.
Ya ƙi. Ya ce, "Mommy, kina ƙoƙari, ki bari." Sai na ga cewa yana ƙi ne, yana ganin yana ɗaura min nauyi da yawa.
Allah sarki.
Ba nauyi yake ɗaura min ba. In bai da lafiya, aiki muna aiki har dare. Wani lokacin ba ma koma gida 12, ƙarfe 1. To me maka haka? Za ka so abu ya taɓa lafiyan shi?
Ba zai yi ba.
Ko jiya bai gama warkewa ba fa, sai aka ce mawa ya zo aiki. Sai da na fito zan taho aiki, sai na ce me ya kawo ka? Sai ce shi kwancen gidan nan bai iyawa, kuma hidima yana mun yawa, wa zai mun hidimdimun nan? Sai na ce Allah sarki, to na gode da ƙauna. Ba wai ba a samun matsala ba da su. Kowane ɗan adam na da irin nashi.
Su ma suna da nasu.
Ina ƙoƙarin gaya muku, wallahi in kuka kamanta wa masu aikin ku, za ku samu sauƙin rayuwa.
Masha Allah.
Ba za su abu ya taɓa ka ba, don in ya taɓa ka ya taɓa su. Ko fushi na yi, in na yi fushi ina faɗa ina faɗa haka, ga hankalin shi ya tashi. Saboda me? Yana ganin a'a, gaskiya matan nan na kamantawa, kuma na zo na ɓata mata rai. So in ka kyautata musu, wallahi tallahi akwai ƙananan abubuwa da ba su taɓa samu ba a rayuwa. Menene malam, kullum kowane shekara kana kai mutane aikin hajji, baka cewa direban ka shirya ka tafi ba, baka cewa mai aikin ka shirya ki tafi ba, kuma kana kai mutane Dangunan matan ka, yan uwan ka duka.
Kuma yana ji.
Kuma yana ji, yana shi ke kai passport ɗin ma a ji a ba agent.
Kuma yana ji.
Ba daɗi. So sai ka ga suna cikin baƙin ciki.
Kuma wallahi Wallahi akwai wanda suke gama aikin su gama komai a gidan haya suke. Saboda mostly daga lokacin da kuka haɗu, ke ba lallai Allah ya baki dama da zaki ci wata rana shirya in kai visiting in ga ina ne gidan da kake zama ba.
Yes, gidanka.
Akwai wanda idan ya kai ziyara gidan da yaron gidansa yake zama, kamar misali wanda suke towa daga irin wanda suke towa Zamfara, irin Sokoto, su Maidugurin na haka can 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 da nisa, Jigawa da waye da sauransu. In Allah ya taimake su suka zo nan suka goge suka zauna. So wani inda zaki je ki ga inda iyalinsa ke kwana.
Sai kai takaici.
A shekara kuma bai fiye je sau biyu ba. Iyalin sun yadda sun bar miki, sun bar muku kawai.
A duk da haka.
Duk da haka su kawai abin da suke buƙata ya ta tura dan abin da za a ci abinci da waye. So nan ya ta bige bige, ya ta fama da sauransu. To it's good ma wani time din shi ma ya ji an yi honoring ɗinsa.
Yes, akwai sanda idan kamar za a yi abu haka, maybe wani dan kwangila ko aiki haka, sai in cewa driver na je ka yi kaza, je ka siyo, maybe a bamu aikin siyo mota ko wani abun nan, sai in ce to je ka siyo motar, ɗaura kaza a kai.
Masha Allah.
Kaga abin da ka samu, me za ka yi da shi? In aka gama zai zo an samu kaza, me za ka yi da shi? A'a, ni ban a lokacin ban ma san yana gini ba. Gini na ya tsaya, ina gini, zan janta da gini. Kana gini? Ya ce. Na ce masha Allah. To da na san yana ginin, ana nan ana nan muka dan samu wani abu, gashi ina ake a stage in ginin nan, ana wuri kaza, oya je a ci gaba. So sai aka kai, ya kai wani stage, yayi roofing, yayi su soakaway, yayi komai. Sai kuɗin hayan shi ya ƙare a February. Sai ya ce min wai shi zai kwashi iyalin shi ya je sa a gidan haka. Sai na ce a gidan haka kamar ya? Ina sai ina tambayan shi, muna tafiya a mota, sai na ce ya ginin namu? Sai ya ce eh, ya kai, za su iya shiga haka. Na ce a'a, har za ku shiga? Sai ya ce mun eh, za su shiga haka. Sai na ce to za a je hutun sallah. Sai na ce to idan ka je ka yi mun bidiyon gidan, ka tura min in ga inda za ka kwashi 'ya'yana da matan na ka je ka sa a ciki.
A kai su.
Sai ce to shikenan mommy, an gama. Yana zuwa ko shi yana gani yayi gwaninta. Sai ya je bidiyon gida, ba a masa plaster ba, ya yi roof, ya cire ɗaki biyu, ya sa masa ƙofofi, ya yi plastan ɗaki biyu, ɗaki uku ya yi. Sai abin nan da ya turo mun bidiyon, sai da ya dawo daga hutu sai na ce a'a, a wannan gidan zaka sa yaran nan da matanka? Sai ce ai mommy, yayi yayi, za mu yi ta fafata, ni ba zan biya wani haya kuma ba fa. Sai na ce a'a, to shikenan.
Ana nan sai na ce mishi, "To, ka je ka biya wani hayan. Ba za a kwashe su a je a sa a gida." "Mommy, za mu iya wallahi." Ni dai na ce ba kai za ka biya, na ce kar na biya hayan nan. Shi ya gwammace su je su shiga a haka. Sai na ce to da a haka bari a ƙarasa mu san yadda za a yi sai ka ku shiga a haka. So me yake ƙoƙarin gaya mu? Converse with them, talk to them. They are human beings. Da yake yana tuƙa ka mutum ne, shi ma yana da nashi. Wani lokaci zaka ga suna tunani, ka tambaye su meye ne. Bai fi wani abin 10,000 ba, 20,000. Don't leave them because hey, za mu wuri kaza, ka shiga mota Wuse to gidan wani kaza, a ofishin wani kaza, shikenan. That shouldn't be the communication tsakanin kai da shi. Wani lokacin yara na ba sa nan, suna karatu, shine abokin hira na, abokin shawara na. Wani abun ma zai kira yaro na. Akwai lokacin da aka yi ta samun fitintunu a siyasanmu na FCT, aka yi ta samun rikici, ana tashi ana abin nan, sai kira ɗana ya ce, "Don Allah ka kira mommy, ina ƙoƙarin gaya mommy cewa ta yi slowing down, sun fitine ta kuma tana abin nan, tana ba su audience too much." So abin yana damun shi, wai in mommy ta shiga mota daga safe har dare tana waya, daga office mun shiga har mu koma gida tana waya. Shi abin to ya dame shi. His my welfare and my health is his worry. Mommy is doing too much. To ka gani, dan kana kula da shi, shi ma zai kula da kai. Idan I'm not happy, my driver is the first person to know, and he will ask, "Mommy, are you okay? Menene?" Ba yaran mu ɗaya ba, ba wuri ɗaya muka fito ba, but zaman tare, aiki ya haɗa mu da shi. Yanzu ya zama mun zama jini. Bai kallon kanshi a direba ne, yana kallon kanshi. Ko mutane ma around me sai su ga suna PA SA Y Y, haka suke kiran shi. Don komai yana dubawa. Ko yau na ce je ka ɗauko miliyan 100, naira 1 ba zai ɓace ba a cikin shi. Ko kuɗin nan za su yi kwana nawa a hannunsa. Saboda me? We have built trust. Yarda, ya san cewa na yarda da shi. Zan zauna a nan ce je wuri kaza, je ka karɓi kaza, yi kaza. Wani lokacin yana ma miƙa min kuɗin, sai in ce mishi, "Na tambaye ka? Ka bari in ina buƙata zan ce ka ban." Yarda, trust, you build it, sai su they will kill for you. They are ready to stand in your duk abin da zai zo ya hallaka ka, they are ready to take it for you. Saboda me? Ka zama uwa, ka zama uba, ka zama komai nasu. Kana dubawa, aka yi kwana 2, ko iyalansu, iyalin shi ina magana da ita, muna chatting da ita, "Yaya mommy, kaza da kaza da kaza." To ka gani, ko zai wata ɗaya bai je gida ba, she's comfortable, she's happy cewa she's with you. Ko jiya da ya zo bai jin daɗin, sai na ce ko ka kewan Salamatu ne, don mun yi 2 weeks muna ta aiki bai zuwa gida. Sai ya ce min a'a. Na ce to ko in ce mata ta zo ne, ta zo ta ganka. Sai dai aka yi dariya haka. So saboda me? Ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun yi iya naku. Wallahi ko fitina za ta zo gare ku da 'ya'yanku, Allah sai ya kawo da sauƙi. Jarabta da da yawa mutane suke samu a gidansu na shaye-shayen 'ya'yansu, wallahi wasansu ma'aikatansu sun san sanda aka fara, amma ba za su gaya muku ba don yadda kuke yi da su. Sai su bar ku da 'ya'yanku. Kai suna da ma hanyar da za su taimake ku 'ya'yanku su bar wa'annan abubuwan ba, ba za su gaya muku ba don yadda kuke yi da su.
Saboda tsoro.
Tsoro ma, wani ma ba zai bar shi ya yi magana da kai ba. Wani lokacin ko nawa ina kiran shi in zo, ya zo office, in ce mishi ka zauna mu hira, bai iya zama, ba zai yadda ya zauna ba. Ya gama ce tsaya dai, amma za mu yi hira kan wani magana ko wata maganar. Ba wai dan suna tuka ku ko suna house girl ko suna muku aiki ba su da basira ba, suna da shi, mutane ne. Yadda dai Allah ya so musu kenan. All fingers are not equal. Dole wani ya ma wani. Shine kawai. Dan kowa na da kuɗin, wa zai wani aiki? Babu.
Gaskiya ne.
So dan Allah mu rinka duba muna kulawa, dan na san wasu masu aikin suna da frustrating mutane, but wallahi in ka riƙe su da zuciya ɗaya, sai Allah ya shigo maka inda baka nan.
Sai su zama zuciya ta yi sauƙi.
Na irin masu aikin nan, masu sata, masu yi maka abubuwa, wallahi amma akwai yanda Allah ya tona musu asiri. Ina da ma wata da har ta tafi gidan yari, kuma da za ta bar wurina na ce mata, "Kin ga sace-sace nan da kike ta mun, kin ga abubuwan nan da kike ta mun, kawai ki nemi haƙuri na in yafe maki. Saboda me? Na riƙe ki da zuciya ɗaya, kina ta mun ɓarna ɓarna." Kai, na kore ta a gidana, ta tafi ta dawo. "Mommy, ba zan tafi ba." Na ce sai kin tafi, ai ba haife ni da ni da ke ba. Ina ta ɗauka, ina ta ɗauka, saboda me? Ina tunanin Pushing her to the society, she will become a monster. Bari mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu gyara ta ko mu canza ta. Wannan za ta iya zama 'yar uwa, ta zama ɗiyata, but ta kai ta riƙa. Sai na ce ma kaina, to ba za ki je garin gyara ke ki ɓata naki abin nan ɗin ba.
Gaskiya ne.
So sai rana ɗaya bata tana ma aiki, na kira ta. Na ce, to ke wace kaza, je ki haɗa kayanki. Tana ta ma dariya. "Mommy, me ya faru? Me ya faru?" Sai na ce ba komai, kawai ki je gida, in aka yi kwana 2 zan neme ki. Ta zata wasa nake yi. Na shiga na fito, na ce ke, I'm serious fa, ɗebi kayanki. "Mom, me na yi miki?" Na ce ba komai, je ki gida. I want to sanitize this house. I want to understand me ke faruwa a cikin gidan nan. Barnan yayi yawa. Mu guda nawa ne? ‘Ya'yana na makaranta, ƙaramin ɗana ne a gida, sai ke, sai akwai wata ƙaramar yarinya mai aiki, sai mai gidana. Mu kaɗai ne a gidan. To ya barna kuma yayi yawa a gida? Shikenan ta kama hanya ta tafi. Ta ce, to yaushe mommy zan saurare ki? Hada tambaya na yaushe. Sai na ce to ki ban nan da sati 2. Da sati 2n yayi ta ji shiru. Sai kawai na ga yarinya a kofan gida. Na ce mata wallahi ba za ki kwana a gidana ba fa. Dan da ta tafi mun samu some level of sanity. Sai na ce ba za ki kwana a gidana ba waya. "Mommy, na ji ki shiru, na yi ta waya kuma baki ɗauki waya ba waya." Na ce ni na ce zan ki tafi, ni na ce zan kira ki. Yarinya na ta kafe. Ta ba za ta tafi ba fa. Na ce a'a. A'a. Akwai dangin uwa ko na uba ko ɗana ne ko me ya faru? Ta ce mommy, ba zan tafi ko ina ba, ba zan tafi ba. Ta zauna ta kama kuka tana ihu. Har makwabta suka fito. Na ce to ni ko zamana da ke adadi ne ya zo. Ta yi shekara 6 ana neman nan 7 tare da ni. Na ce ina ta miki complain ana min barna da yawa a gidan nan. Kin ce baki san ko waye ba, ba ke ba ce. Ban iya rufe ɗaki ba, ban iya rufe ko ina ba. Na zo na koma ina rufe rufe, ina ban yarda da kowa around me ba. Na me? Na ce to ki tafi, ba damuwa, abin da ke so ki da rayuwarki ki gaya mun sai a maki. Amma zama da ni adadin shi ya zo. Yarinyar nan ta buga, ba wanda bai kira ni ba daga garinsu. Dakaci ne, limamin garinsu ne, iyalinsu, duk kowa ta raba wayana, nan ba na.
Duk ta je ta same su.
Ta nema dan Allah ki ya haƙuri. Na ce ba komai, adadi ne, amma tana min barna, ta neme ni gafara. Idan ban yafe mata ba rayuwarta ba za ta yi kyau ba, saboda mai na riƙe ta da zuciya ɗaya. Ban ce ta dawo min da abin da ta ɗauka ba, amma ta nemi yafuwa na. Dan na yi fushi kuma na gaya wa Allah, Allah kuma ni Allah na mun. Idan na nema a hannun shi Allah na mun. Mutumin nan da ya mun wa'annan barna kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, wallahi rayuwar shi ba zai kyau ba. Ana nan ta tafi, ta ce wallahi ita ba ita bace, ita ba ita bace. Na ce ba damuwa. Idan kuma sharri na yi maki, Allah ya miki sakamako. Ban ce ki yafe min ba, Allah ya saka miki. Ai ina da 'ya'ya. Sai ta tafi. Ta tafi ta je gida na farko, bata iya zama ba. Ta je gida na biyu, bata iya zama ba. Ta je gida na uku. A na hudun sai ta je ta yi musu irin abin. Ya koma aka neme ni. Ana nan ta je ta yi ɗaukar musu kuɗi, foreign currencies. Sai aka zo aka kama ta da su, sai ta ce wai ni na bata su.
To.
Ta ce ni na bata, har na buɗe mata shago da take sayar da kaya, su abaya, su man shafawa, su waye waye waye. A'a, ni ina da shago ne da zan jan buɗe ma wani shago? Sheku aka da Allah ya tashi, duk abin da kake yi fa kai tunanin akwai Allah fa. Gidan da take aiki, yaran gidan islamiyan da suke zuwa, yaran kanwata nan suke zuwa.
Ah, to an samu connection.
Sai ta je ɗauko su, sai suka rinka kallanta su ce a'a, ba mai aikin gidan mama kaza ba kenan. Sun santa. To yaran gidan da take aiki sai suka ji suka cewa ai ta taɓa aiki a gidan cousins ɗinsu. Sai suka karɓi phone number ƙanwata, sai ƙanwata ta ba su namba ta. Kaga yanda aka yi suka zo wurina, aka zo har police. Na ce ku zauna zan ba ku labari yanda muka yi da yarinyar nan.
Labarin shekara 6.
Na ce a kira ta. Aka kira ta. Magana dai ta bar gidana bai wata 6 ba aka kama ta da wannan halin. Na ce bari in ba ku, na gaya mata, na ce ban gaya miki zaki walakanta ba. Ban gaya miki sai an tsinci gawanki a Abuja nan ba idan baki damun da dukiya kuma baki nemi gafara na ba. Ta yi shiru. Mommy wallahi tallahi mommy, an sa ta a bayan a cell.
Kanta.
Ba kanta ba, a cell.
Eh.
Sai da ko na gaya musu, na ce ina na buɗe mata shago, da kuɗi na ta buɗe shagunan nan, ta buɗe shagon nan. Garin aikanta kasuwa, don ba haka take ba yarinyar ma, in fairness to her. Aikanta kasuwa ta je ta haɗu da saurayi, saurayin ko ya sa ta a hali.
Kai, kai, kai.
To ka gani, yin kirki ka yi ta, wallahi Allah zai shigo maka. Yana magana nake, an kai ta kotu, an kai ta har an shigar da ita gidan yari. Iyayen sun neme ni, ana neman in taimaka. Na ce in taimaka na me? Ai na gaya mata. Bai kuma tsaya nan ba fa, sai fa ta nemi fa gafaran nan nawa fa. In ba haka ba za ta fito. Na gaya muku akan titi za ku tsinci gawanta, saboda me? Na riƙe ta da zuciya ɗaya. So yin alheri bai sa
Amma dai mummy, a yafe mata. A yafe mata, a yafe mata, ta shiga yanayi da yawa.
da yawa kuma in ka samu manyan nan za ka ji irin waɗannan experiences ɗin yake sa suke wa masu aiki ba daidai ba.
Eh, gaskiya, gaskiya,
Ba zai sa in samu wadda kuma ta yi min abin da ya kamata ba zan kyautata mata ba. Bai sa, bai hana ba. Ku kyautata musu, ku yi alheri ga mutane, wallahi Allah zai shigo maku lamarin.
Masha Allah. To mummy, muna godiya sosai, musamman wannan topic ɗin da muka ɗauka na kamar ƙananan ma'aikata da suke aiki a gidajen masu dama, wato ko masu wani kuɗi ko kuma mulki na siyasa ko wani abu. Kin samu dama zama SSA Special Duties. Wannan position ne wanda za mu ce Allah ya baki shi, kuma na san kina jin daɗi da Allah ya baki wannan dama a yanzu, saboda akwai abubuwa da yawa da kika yi ya ƙara taimaka miki wurin yin abubuwan da kike yi. Zuwa yanzu kina ganin menene major abin da kika cimma daga lokacin da kika samu wannan mukamin zuwa yanzu? Akwai wasu ayyuka da kika iya yi wa wato FCT gaba da kika kawo ci gaba?
To, ina godiya ga Allah mai rahama mai jin kai. Maganar gaskiya, ina ƙoƙarin gujewa hirar siyasa a wannan zaman tamu. Ba don komai ba, don ina son in yi identifying da kaina more in a philanthropic space than a political space. But zan yi maganan da zan yi saboda young people and women like me that want to vie into politics. Politics is a space da duk abin da ka zo da shi, abin da ka zo da shi, that's what you get. If you come with integrity, you will get. If you come with peace, you will get. If you come with knowledge, you will get more knowledge. It's a space that is very competitive. It's a space da akwai yawan sharace-sharace. It's a space da in baka mai da hankali nisa ba sai ka ɓace. But it's a space that I keep telling people, kar ku shiga baku da sana'a. Kar ku shiga baku da wani hanya samun dukiyarku. Shi ke sa yawan sace-sace. Shi ke sa corruption yayi yawa. Don ba wasu ba su san kowane sana'a ba sai sana'an a zauna, yaya za a fidda wannan, yaya za a kada wannan, yaya za a je ofishin wannan neman alfarma a ba su kwangila su siyar. Ba su san wani sana'a ba. In an sayar kuma an samu kuɗin, an yi gini ne, a an aure za a yi, a sayan mota za a yi. So abin da ka kawo shi za ka samu. So a lokacin da na fara siyasa, ni abin da na taho da shi abu ɗaya ce. Hidima wa jama'anmu na nan Abuja. Ka san FCT, kuna cewa no man's land ko? So FCT has owners and I'm one of the owners. What do I mean? Ba yanda za a yi ka ce ƙasa an zo an tarar ba kowa. FCT was carved out from Nasarawa, from Niger and Kogi State. People were living there. Ai map ne. An yi shifting map haka, it will go like that. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So it was a carve from certain states to make up FCT. So ya za ku zo ku ce no man's land? Is there a place that you meet that is a no man's land? There were people, so akwai original inhabitants in FCT. So a lokacin da na fara siyasa na, na shiga ne mu ga yadda za mu canza rayuwar 'yan FCT. Ka san mu ba mu da gwamna, ba mu da state assembly, ba mu da kwamishinoni. So sai na yi tunani, a lokacin sai sa na ce maka baba mahaifina ya takarar mayor FCT a lokacin soja da suka so a bawa FCT mayor. Mayor ya zama kamar gwamnanmu, yadda ake da mayor Ingila, yadda ake da mayor New York a And other countries that have mayors. Unfortunately, Allah bai bari ta faru ba. Sai Allah ya kama lokacin. So da ni na shiga filin siyasan, sai na shiga da yadda za mu yi mu ga yadda za mu tallafa rayuwar FCT natives, original inhabitants. So da na fara gwagwarmayan nan a filin siyasa, muka je ko lokacin da muka je lokacin gaban shugaban kasa, former President Buhari, kowa in ya tashi ya ce daga Kano, daga Kaduna, daga Kogi, daga ko'ina. Da ni na tashi sai na ce, "To, ranka shi daɗe, the stateless Nigeria is before you. I have no state, it means I cannot become a governor. I have no assembly, I have no commissioners. So it means the highest political office I can ever occupy is the senator. And in the Senate, kun ce kun ba mu ɗaya, kun ba mu House of Reps biyu. Abuja today has a growing population of 6 million jama'a. Abuja ta fi states da yawa jama'a. Ku ce wai sanata ɗaya ke wakiltar mu a red chamber, ku ce wai House of Rep biyu za su wakilci mu. Ina za a yi adalci a nan?" So a lokacin sai muka fara advocating for a second tier of government. Ni kaga ban shiga siyasa in yi takara ba, na shiga siyasa ne in nemi 'yancin FCT people a hannun gwamnatin Najeriya.
Masha Allah.
So a haka na fara. Shi yasa da yawan manya, they don't feel comfortable da ni, saboda nawa kaga hanyar gwagwarmaya ne, me za a ba mutanenmu. So ko da na zama SSA, abin ya ban mamaki, saboda wanda ke yawar damun gwamnati cewa me kuke wa mutanenmu, ba a mutanenmu kaza ba, ba a cika son ka ba su mukami ba a gwamnati, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So a lokacin da aka kira ni aka ce za ban SSA kuma special duties and political affairs, kaga an ɗore min kafa da hannu, an haɗa a wuri ɗaya. Sai na ce, "To shikenan, ba damuwa, za mu iya kan ƙoƙarinmu." So a lokacin muna da crisis da yawa politically. So special duties ina is to ensure that we have political stability tsakanin mutanenmu 'yan ƙasa da kuma baƙi da ake kira residents yau da suke zama tare da mu. So a lot of crisis were on ground. Mun yi ƙoƙarin mu ga yadda za mu sulhunta tsakani, and alhamdulillah ana zaman lafiya. Duk inda aka samu gudun hijira yanzu za ga kowa zai zo Abuja. Ko kai kowa ma yanzu yana son ya samu business in shi a Abuja, yana son ya samu mazaunin shi a Abuja. Ba don komai ba, Abuja seat of government ne. Mu kuma mun yi la'akari, mun kuma gode wa Allah, seat of government na ƙasan mu. Amma abin da muke ƙoƙarin tambayan gwamnati is, mun gode development na ƙasan mu, mun gode ba yaren da yake a Najeriya ko kabila ko dan every state a Nigeria is represented in FCT. Abu ne da ya kamata mu gode muku, other Nigerians. Amma mu da kuka zo ka tarar, ya ake treating mu, ya ake yi da mu? Ba mu da inda za mu je mu kai kukanmu. Ba na tsoron in ce don gwamnatinmu ce ba zan faɗi gaskiya ba. A ina za mu kai kukanmu? Kun ce National Assembly ita ce National Assembly ɗinmu. Wani law suka taɓa yi guda ɗaya that favors the people of FCT, the natives? Babu. I challenge them. Babu. So gwagwarmaya muke yi, muna kai a kan 'yancinmu. Yanzu an yi North Central Development Commission, ba ɗan ƙasan FCT a cikin shi.
Ko ɗaya.
Ko ɗaya babu. Muka fita zanga-zanga. Ban ji tsoron cewa za a ce gwamnatinku ne, kuna son ku yi bringing down gwamnati ba. Mun fito mun gaya wa gwamnati abin da ake yi ba adalci ba ce. Akan haka har mun yi losing life ɗin mutum ɗaya, Comrade Kamal Muhammad, Allah ya mashi rahama, Allah ya sa ya huta. Last month muka yi wannan zanga-zangan. A sanadin haka kanistan tear gas da aka sa mana, ina wurin, ni ma na sha tear gas ɗin. Sanadin shi gwangwanin ya fasa ma yaron kai, muka yi ɗan kwana da kwanaki a asibiti, Allah ya ɗauki ran shi.
Allahu akbar.
So za mu ci gaba. It will not deter us. We will continue to speak.
Akan matsalanmu na original inhabitants na FCT. Don ba mu da wani wurin da za mu kira namu da ya fi Abuja. Ba wai mun ce waɗanda suke zama da mu su tashi su bar mana garin ba, mu ce haka ba, kamar yadda 'yan kudu suke yi. Su ce resources ɗinsu ne, za su yi resource control, za su yi kaza, za su yi kaza, su je su fara bombing pipelines, su fara yin duk waɗannan abubuwan. Ba wai ba za a iya yi ba ne. Ba mu ba irin waɗannan abun muke matasanmu ba.
Akwai ilimi a ciki sosai.
Mun gode, ƙasanmu ce seat of government, amma a mana adalci. Abin da ake ba other Nigerians a ba mu. Muna son yanzu mun ma gode da the Supreme Court judgment that has said that FCT should be treated like a state. To me ya rage? In ana zaɓen gwamna ba ma yi, sai dai mu zauna zugugun muna kallon ku.
Ba zaɓen gwamna.
Ba zaɓen gwamna a FCT, ba mu da gwamna. Ba mu da shi, ba mu da assembly. Daga mun zaɓi shugaban ƙasa sai dai mu zaɓi six area council chairman ɗinmu. Shikenan, sai senator, House of Rep. Shikenan, ba mu da gwamna, ba mu da assembly. To shine muke ƙoƙarin, muna ƙoƙarin mu yi magana da gwamnati, muna kai mu ga cewa sun an samu. Alhamdulillahi, mun gode wa gwamnatin nan da ta zo. Ba mu taɓa samun minista ba tun da aka dawo mulkin farin hula in 1999. Ba taɓa ba FCT minista ba. FCT ne native ɗan ƙasa. Ba mu taɓa samu ba. To amma Allah ya kawo shugaban ƙasan nan, President Bola Ahmed Tinubu, muna mishi godiya. Lokacin da muke campaign nashi a FCT, ya mana alkawari through vice president ɗin shi Kashim Shettima cewa idan ya ci zaɓe zai ba mu minista.
Ɗan ƙasar FCT.
Ɗan ƙasa FCT. To da yake mu mun ji daɗi za a ba mu minista, mun zaton aka ba da ministan zai zama ɗan ministan FCT. Daɗi ta kwashe mu. Muka shiga hidiman campaign, muka ce duk ɗan ƙasa da bai zaɓi APC ba shege ne. Tunda ba mu taɓa samun wannan abun ba. Don't forget that the Federal Executive Council is the highest decision-making body of the land.
Ga dama ta zo.
If you're not represented there, you're not a Nigerian. To abu ne ba mu taɓa samu ba, ba mu taɓa samun representation a gurin ba. Fake. Ya ce zai ba mu. Muka shiga campaign, ba chiefdom da ban shiga ba, 17 chiefdom ɗin ma FCT duk sai da kafa na ya kai. Muka je muna campaign, muna gaya sarakunan mu, malaman mu, muna gaya musu, gaya mutanen mu, ku fito fa zaɓe APC fa, bana za mu samu. Da Allah ya tashi kuma ya cika alƙawari.
Alhamdulillah.
Amma da ya ba da ministan kuma sai aka kai shi special duties and intergovernmental affairs.
Masha Allah.
To mun fara. Muna roƙon Allah zai kai lokacin da za a fara ba mu ministan mu gudanar da lamurkanmu. Because ministan FCT shi ke gudanar da lamurkan mutanen FCT. To, in ba naka ba bai san kai ka san garin da ake kira Gawu?
A'a.
Ka san Kawu?
A'a.
Ka san Yangoji?
Mm-mm.
Ka san Fai?
A'a. Da a Abuja suke?
Duk a Abuja nan suke. Ka san Gwargwada?
Kai.
Ka san Ruboci? Ka san Atako? Ka san Gada Biyu?
Duk a Abuja suke?
Duk a Abuja suke.
Kuma mutane na rayuwa a wurin.
Kuma maganan nan da nake gaya maka, duk inda nake kira maka nan ba su fi wani 20-30 kilometers daga inda ni da kai muke zaune yanzu ba. But in ka je wurin they are rural areas that need development. So in naka bai wuri, yaya za a yi ya san ma da wuraren nan da zai je kai musu development? Naka bai wurin kuma ba a ɗauko waɗanda suke ƙasa ana yi da su ba, to ya za ya kai abin nan ɗin wurin?
To amma za mu ga a wannan karan za a iya cewa kamar an fara samun canji. Bayan wancan minista da kuka samu, kuma ke ma a matsayin ki ta 'yar gwagwarmaya, ina kamar shi yasa aka duba aka ga ya kamata a baki wannan mukamin, saboda kamar yadda kika faɗa, lokacin kamfen an shiga da ke lungu da saƙo. Kusan za a iya cewa zuwa yanzu kin san ko ina a cikin ƙasar FCT, wanda duk inda ake buƙatar kai wani ɗauki ko aiki ko wani abu an sa ki a gaba, ana ganin kamar za a iya samu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sosai. Eh, alhamdulillah.
So abin da nake so in tambaya yanzu, zuwa yanzu, kina ga jawo ki da aka yi kika samu wannan mukamin, akwai wani kamar hoɓɓasa ko wani ƙoƙari da kika yi gurin a matsayin ki na jajircewa wurin zama 'yar gwagwarmaya, wurin nusatar da gwamnati cewa ga wani abu da wa'innan mutanen karkara suke buƙata?
Eh to, ƙoƙari dai ba za mu ce gwamnati ba ta ƙoƙarin ba wa mutanenmu infrastructure ba. Ba a maganar gaskiya, mutum zai ci kwalta ne?
Jama'a.
Eh, a'a, ai yadda na fuskanta, kin san ni ba na goyon bayan ai ta ba mutane kuɗi. Shi wannan titin, in ba gwamnati ba, ba wanda zai iya yi.
Na gode. Na gode.
Eh, sannan Na'am.
To yanzu bari in gaya maka. Wata 4 kenan yaranmu na primary school suna zaune a gida saboda strike na ticoci.
A nan cikin FCT?
A nan FCT. Abu ne da in ma ta taɓa faruwa, I cannot remember in the last 20 25 years ta taɓa faruwa. FCT educational standard is very high. In fact, in ka kai ɗanka makaranta public school a FCT, in ka je private school is like waste of money because the standard of education in FCT is high. So yaranmu na universal basic education primary school, LEA kenan, duk suna gida for the past 4 months. So ni duk iyakan ƙoƙarin da naga gwamnatin na yi, wannan act alone ya sa I'm not happy with the government. Zan gaya ma gaskiya, saboda shi gaskiyan na ɗaya ce. A generation, one generation has missed out of common entrance da za su tafi secondary school because of strike ɗin nan. So is it infrastructure that should replace the education of our people? It shouldn't be. Nawa ne kuɗaɗen nan da ticocin da ke tambaya?
Eh, amma kuna ganin kuma gwamnati ta sani?
Gwamnati ta sani. Ticocin nan sun yi protest, sun kai, an rubuta letters, an zauna a kai ba so ɗaya ba so biyu ba. It's just government will to say a biya kuɗin nan fa, an biya. FCT is rich, very rich state. Ɗaɗɗaya ne ina ji daga Lagos, Port Harcourt, ƙilla Kano shine za ta fi FCT kuɗi. FCT is rich. So menene? So ni I'm not happy because of that situation. Shi yasa duk abin da ake yi ana cewa ana infrastructure, eh, gwamnati na kashe kuɗi a infrastructure kuma suna yi, har wasu ƙauyukan namu ana musu tituna. Amma wannan aje 'ya'yanmu a makaranta a gidan nan, wallahi a wurina ya shafe duk aikin da aka yi. Saboda me? Education is power. Without education, wanda ke kan kujeran ma yana yi yau da bai yi ba. So why do we waste children's generational abin nan knowledge? Mun basu a gida. Yaran talakawa ne, ba yaran wanda suke da kuɗi za su kai su private school ba. So idan ka ce kana gwamnati for the people, why people ɗin nan? Yaran yayawan nasu, yaran talakawa su ne. So duk abin da zai shafi talaka, sai ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ba a taɓa ta ba, ba a barta ta lalace ba. To duk gwamnatin da ta yi haka, insha Allahu rabin aikinka is done. But duk aikin da za ka yi inda ya shafi elites ne kadai, malam, to me that's not governance. Governance is for the people and not people of the elites or the high class. The people that are the grassroots, the people that need this thing are poor people that can't afford it for themselves. So mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun kai siyasan nan alkawarin da muka wa mutanenmu gare su. Ni yanzu wani taron aka kira ni, ban iya zuwa saboda ina jin kunyan haka. Ko jiya na je wani meeting da ciyaman ɗina akan maganan yaranmu da ke gidan nan. Duk da na san muna ƙoƙari a local level ɗinmu, ana musu su lesson, ana musu kaza, ana musu kaza, ba haka ya kamata ba. So muna roƙon gwamnatin nan, ina ji da yau za su ɗan zauna a kan maganar, a ga cewa an iyakan ƙoƙarin yadda za a yi ticoci su koma aiki, yaranmu su koma makaranta. So maganar siyasa ban cika son yin ta ba, but I will encourage young people to vie into politics. Mata, kar ku ga kamar cewa wasu mazan kuma su ya haƙuri su bar matarsu. Saboda me?
Musamman wadda take da, kin san tun ana makaranta akwai wani abu da na gani, misali na wasu irin za ki ga irin dan press club, waye waye wannan da Yes, abubuwan nan.
SUG.
So za ki ga kamar su suna dan determining din zaman mutum wani abu lokacin da yake kai. Wayanda kuke makaranta da su tun kuna yara, za ki ga wanda ake ɗauka su tafi quiz, debate, waye da sauransu, za ki ga su ne in sun gama za ki ga sun zama doctors, professors, kamar sun ɗauki line education da gaggawa. So akwai kuma wanda za ki ga tun tana makaranta tana son shugabanci. Ita kawai tana so in ta zauna a kujera, ko da classmate ɗinta ne, In ba za su iya zubewa a gabanta suna to irin su riƙa mata kirari, ana yes, ana kaza, wani abu yana mata daɗi. So in ta zo ta auri wani miji mai dama, musamman mai kuɗi, mai kaza, so za ta so wannan mulkin kuma tana da kyauta. In ta samu mulkin, mutane za su ji daɗi. So akwai irin mutanen da gaskiya ya kamata a riƙa ba su dama suna shiga cikin politics kuma da auren su.
Yes. So yes, that is the part I will want to talk about. Aure na yanzu shekara 24.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ba auren da bai da matsala, ba auren da bai samun irin nashi Jarabta and challenge.
Challenge.
But ina gaya wa yara mata, in za ka auri mutum, amma saboda yaran matan zamani sun mai da hankali kan kuɗi. In za ka auri mutum, ka roƙi Allah ya haɗa ka da mijinka naka.
Akwai mijin wata tana auren, kin san ana cewa wata ba ta auren mijin.
Eh mana. Ba ka auren mijin wani. In ka roƙi Allah, wanda yake mijinka, wallahi zai zo da sauƙi.
amma dai naka. Na'am.
Allah ya haɗa ka da mijinka. Mijinka ba lallai mai kuɗi ba. Ba lallai mai kuɗi ba. Amma za ku iya kuɗin nan tare. Arzikin nan in Allah ya yi kece mai arzikin fa. Shi yasa nake roƙon maza, kar ku hana matayenku fita. Kar ku hana matayenku yin wasu abubuwan cewa na san addini yana da limits and boundary da ta sa mana, more especially a arewacin Najeriya. Amma akwai inda mace za ta iya tasiri da mahimmanci. Ku duba aspects da yawa. Teaching is very critical ma yara mata, ma mace. Leadership, because ko a gidanka yanzu sai abin da matarka ta zo ta ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, kai naka je ka nemo ka kawo.
Gaskiya ne.
Ita za ta tafiyar da lamarin. So she's actually the leader of the house, but it is assumed that kai namiji kai ne head of the family. But when it comes to leadership da tafiyar da lamarin gidan, ita ce.
Sai abin da ta faɗa.
Sai abin da ta faɗa. Kuma ka duba ko ana zaɓe, namban matan da ke fitowa zaɓe sun fi maza. The only thing is know your partner and know how you place each other. Wasu matan na san akwai rigima, muna da rigima, muna da kauɗi, ba ma sanin boundary ɗinmu. In Allah ya ɗan wadata mu, sai mu ga cewa mun fi ƙarfin namiji. Ba mace da tafi ƙarfin namiji. Shi yasa ba za ka taɓa gani nan ana advocacy irin na mata a ce women emancipation. Ba ruwana da wannan, ba ruwana da wannan, ba na yin shi kuma. Ba na cewa mata su je su tawa mazaje rigima, a'a. Saboda me? Yanzu kin fito a gidan mijinki, kin je kin yi rigima, an koro ki, gidan wata zaki shiga, ko ba haka ba?
Inda ke ce ta farko kin tada masa hankali, to maybe kuma in kika zo ki koma ta uku.
Ta uku. In kika haƙura kuma sai a wuce nan. So mata su daure, ku duba idan mijinki ya ce baya son abu kaza, ki nemi dalilin abin da yasa bai son abin nan.
Gaskiya ne.
Idan kina ganin kina da superior argument, you can make him understand. Wallahi maza are easy to manage da mu mata. Mace in ka kama ta na ta bullo ma a can, amma namiji is straightforward. Mace is multitasking, so ko a tunaninta tana iya tunani 100 a lokaci ɗaya, kai baka yi ma gama ɗaya ba. Yadda Allah ya halicci mace ne. So maza su duba.
Sunana Alhaji Ali Nuhu Sagama, shugaban kamfanin Sagama Homes Limited, Abuja. Ina so in yi amfani da wannan dama don ba ku tabbacin irin gidajen da muke ginawa don farin cikin ku da na iyalinku. Muna ƙera gidaje na zamani masu kyau da inganci a farashi mai sauƙi daidai da aljihunku. Bugu da ƙari, muna maraba da masu saya da sayarwa. Ofis ɗinmu na nan gidan man Conoil da ke Kado Estate, Abuja. Za ku iya tuntuɓar mu a namba mai kamar haka: 080 360 80 163 ko kuma 070 555 55 8942 ko kuma 091 36 00 6671.
Su ma mazan zamani, youths, da ku zan yi yanzu, ku daina kwaɗayi. Kuna neman mace da ta tara wani abu, ku je ku cinye mata kuɗi.
An gama soyayya, ba son ta kake yi ba, in kun gama ka rabu da ita, ka je ka bi wata, ka ɗauki kuɗinta, ka je ka auri wata ko ka je ka bi wata. Wallahi Allah zai kama ka. Kwaɗayin nan da yaran zamani, ba ku son ku wahala, kuna son ku ci kuɗi bilis. Ka nemi mace mai kuɗinta, ka cinye mata kuɗi, kai baka aure ta ba, abinda ita kuma ta baka kuɗin nan ne don ka aure ta, baka aure ta ba.
Da wanda iyayen suke da kuɗi.
To ko za a samu matsala. So ba maganan kuɗi ba, ko kuma ka dubi mace don iyayenta na da kuɗi, ba son ta kake ba, ka je ka aure ta. In ka zo iyayen babanta tun da ma hannun shi haka ne, ba mai sakan kuɗin ba ne, ku zo a samu tashin hankali, ka saka masa ɗa. So dan Allah dan Annabi zan muku gargaɗi. Youths, mata, duk mace da ke son ta yi siyasa ta nemi izinin mijinta. In bai yadda ba, ki yi wa Allah ke haƙura. Akwai wasu hanyar da za ki fito. Ga mutane da yawa nan ba siyasan suke ba, amma suna harka da 'yan siyasan. Mata ne entrepreneurs.
Gaskiya ne.
Ga irin su Farida. She's doing well. She's meeting 'yan siyasan, amma ba siyasan take yi ba. Yanzu dan siyasa zai iya bata kwangila, buga min zanuwa. Za a kaza.
A wace Farida kenan?
FMK.
Ok, na'am.
Ehe.
FMK duniya ce.
Duniya ce. So ka gani, tana nan, ba siyasa take yi ba, business take yi, but tana harka da 'yan siyasa.
Eh.
In doing her business, wani ɗan siyasa zai iya bata kwangilan buga min zanuwa.
Gaskiya ne.
Ba ta yi harkan siyasa ba, ta yi harkan siyasa one way or the other, indirectly. So ka duba, idan mijinki ya ce kar ki fito ki hau mindiri kina campaign, ni ma ban cika yadda da wannan lamarin mace su zo a tara su su yi ta rawa ana gada ba, bana so, bana yi. Amma in za a zauna da ke ki ba da shawara yadda za a yi abu a cewa nasara, why not?
Ki ba da wani input da zai iya taimakawa.
Input, yes, why not? Ko daga gidanki you can do it.
Gaskiya ne.
Bai hana ki ki sana'anki ba, bai hana ki ki abin da za a yi ba, bai hana ki impact ɗin da za ki yi ba. We have great women doing well politically. Minister of State Education, yar arewa ce, mata aure ce, and she's doing very well. She's a professor, I think, or a doctor, doctor of science, science education.
Masha Allah.
She's a teacher. She's doing well. Shekaran jiya muna tare and she spoke that made a huge sense. Kar wadda za ta kai ɗanta makaranta ta ce ya je yi digiri bai da sana'a. Digiri yanzu ba sana'a fa bai da amfani. Bai da amfani. Yanzu ma na ji labarin cewa sun buɗe portal da mutane na ta neman hanya da za a yi, yara suna ta rajista wanda suke neman aikin koyon sana'a masu digiri. Wallahi an ce an samu almost 2 million youths. That is to show you cewa digiri ba sana'a ba digiri ba ne. So mutane su nemi sana'a su yi. Mata, ku nemi sana'a, ku nemi sana'a, ku nemi ilimi. Kar ku ce za ku zauna sai komai namiji ya muku. Rayuwa ta wuce na wannan. Ku nemi ilimi, ku ba da ilimi, a neme ta a ba da ita. Mata tun dama Allah ya yi mu mu ba da ilimin nan ne. Ku nemi ilimi ku ba da, ku nemi karatun nan ku yi ta, ku nemi sana'a ku yi, ku nemi karatu ku yi. Be teachers, be lecturers, be entrepreneurs, be leaders. Give back to the society.
Masha Allah.
Ba komai ba ne namiji zai maka. Amma mazajen nan kuma ku yi haƙuri. Rayuwa haƙuri, namiji an san shi da haƙuri. Iyayenmu sun haƙura. A lot of things in iyayenmu suka ba mu labari, mata sun wa maza babanninmu kuma sun haƙura. Amma yanzu abu kaɗan sai ka ga namiji ya ba haƙuri, ya ce ya saki mace. Arewacinmu na Najeriya yanzu ga mata da yawa kyakkyawa, kyakkyawai ne ko kyakkyawa ne kuke faɗi, kyawawa. Ga mata da yawa kyawawa, amma ba mazajen.
Ba ma Ai Hajiya, ba mazajen ne babu ba, suna tsoron ɗauka ne.
Wata ka ji mata ya aure so ɗaya, so biyu.
Saboda musamman kin san wata ta shiga ta fito, baka san me ya fito da ita ba, irin wannan abu. Saboda wata ta samu opportunity din for the first time, wanda ta je gurin shi, in ta yi haƙuri na shekara ɗaya biyu, daɗin zai zo. To irin akwai wanda suke shiga by expectation. So kin sai da na fuskanta kamar marriage na wannan zamanin, ku kun zo ne kun yi aure a daɗi, saboda lokacin ku ba ruɗanin zamani da kuma irin lalacewar kuɗi.
Maganar
Saboda kin ga yanzu wanda yake da wata miliyan 10 kaza, idan a aure irin na wannan zamanin, inda za ka auri yar misali a ce cikin city wadda kamar ba a cikin ƙauye ƙauye take ba, so za ki ga ba wani abu za ta yi ma ba. Aka ɗauko su lefe Irin dinner ɗin nan da waye waye da za a yanzu zaki nemi kuɗin ki rasa. So bayan an zo an gama wannan, ta shigo gida, akwai a lot of expectation da take yi. Tana so ka saya mata waya wadda take tafiya da zamani, kuma ka riƙa canjawa akai akai. So kin ga misali a wannan shekara 3, a matsayin ku na sababbi da kai da ita, da bata san cewa kai baka san cewa akwai wani responsibility na cefane. Kai dai kana iya zuwa restaurant ka ci abinci a cikin ka. Yanzu akwai cefane, akwai rashin lafiya, akwai siyo magani, akwai su siyo gas, gashi nan a lot of abubuwa wadda da baka san su ba. Kin ga zaka zo ka fara. Amma Allah ya zo ya kawo haihuwa, akwai abubuwa da za su zo da shi da yawa wanda duk baka sani ba, ba ta sani ba. Ga family za su shigo ciki, za a zo a fara kawo kaza, yi kaza, menene. So maybe expectation din da take yake kansa bata samu ba, sai kuma matsala ya fara faruwa. Daga haka sai kuma shawara da waye. Kuma kin ga iyaye ma yanzu suna ba da contribution wurin lalacewa aure, saboda kowa yana son nashi. Dangin mata yarsu suke so, dangin miji ɗansu suke so.
Ba ɗauke. Haka ne. Haka ne.
So kowanne zai ɓoye wannan abun, duk yana ƙara taimakawa. So gaskiya da ya kamata a haɗu, a tsaya, a duba, a jure. Ni ina ganin duk auren da aka yi shekara 5 to zai zauna.
In aka daure zai lifetime.
In dai kun yi haƙuri, ko dukan ki yake yi, in dai kin yi haƙuri, wallahi wata ran ba zai dake ki ba.
A, kar dai a duke.
To a ai misali ne, misali ne. Ai akwai wanda akwai wanda ba dukan ba ne matsalarsa, to wallahi wata ran ba zai dake ki ba.
Kar dai a duke ta. To ka gani da na yi aure, mijina corper ne fa.
Corper?
Eh, yana gama house job zai fara, dan likita ne mai gidana. Yana gama house job zai fara NYSC. Muka yi aure. Mun yi aure, ya koma inda yake NYSC a Enugu.
Ba ma a tabbatar mai da aikin ba.
Ba ma da aikin kenan nake ƙoƙarin gaya maka.
To amma me yasa kike kamar kin ɗauki risk ne ko kuma me?
Ba risk ba ne. Wallahi ba risk ba ne.
A'a, ai wasu Eh, a wasu suna ganin kamar za a iya cewa kamar gaibu ne, su suna ganin kamar ba aiki ba zai iya riƙe ki ba.
Ka nemi naka. Ba risk ba ne. You will see prospects when you see prospects. Akwai prospects. Wanda ya karanta likita zaka ce ba zai samu aikin yi ba a Najeriya? Ai ko pharmacy ne zai je ta ba mutane allura ana biyan shi.
Ok, kin tabbatar da cewa tun da likita ya karanta Eh, za a ci abinci gaskiya ne.
Za a ci abinci. Ni ban da buri har rana a ta yau, ni ba mace ba ne da kuɗi ta daman. Ba mace da ba ta son kuɗi. Understand this. Ba macen da ba ta son kuɗi. Amma category daban-daban ne. Wata you just need to propel her. She will make this money. To ni mijina corper ne muka yi aure. Bai ma samu aiki ba har muka haihuwar farko, bai da aiki. Muna da goyon ɗana na farko, Allah ya zo ya bashi aiki.
Alhamdulillah.
So wani lokacin za mu zauna ba ma 50 naira nan a gidan. Amma idan akwai, what do I say, understanding, akwai prospect, kowa na ƙoƙari a gefen shi ya ga cewa ya yi wani abun, za ka ga cewa an zauna lafiya.
To alhamdulillah.
But the good thing is we had good family support. Shi ma daga gida ne da akwai rufan asiri. Ni ma na fito daga gidan da akwai rufan asiri. Duk da ba ma koma gida neman komai. But Akwai rufan asirin nan.
amma suna gani.
Ka gane, ba za a zauna ba abinci ba, ba za a zauna ba har Allah ya raya mu.
Kuma sun san maybe
So haƙuri ne komai. Ba macen da ba fa ba ta son a ce mijinta gashi nan babban mutum ne, billionaire ne, yana da kuɗi, yana da kaza.
Gaskiya ne.
Dan mace, Allah ya yi mace dan ta kashe kuɗi ne. Allah ya yi mace dan ta kashe kuɗi ne.
A baku kawai.
A ba mu kawai. Amma kar ki je garin kawai dan a baku ki zama baki da kima, baki da basiran makanki abin arziki. In ya baki yau ya ga kin karu da shi, gobe ma zai ji daɗin ƙara miki har ya saka miki komai a hannunki.
Masha Allah.
Amma in kika ce ke komai daga an baki sai atamfa, sai gwal, sai mota, sai kaza, sai kaza, ba tunanin yadda zaki sarrafa kuɗin nan ya zama kuɗi, to kin ga za a samu matsala.
To alhamdulillah.
A rinka haƙuri, mata, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Dan ko kin fito a gidan mijin naki, gidan wata zaki nema shiga. In kika shiga wurin kuma abin da zaki ci ke kaɗai, kun zo ku uku huɗu, ai malam.
Ah, an rasa comfort.
To ki yi haƙuri, in abin haƙura ne a yi haƙuri.
Gaskiya. Ba capacity, ba capacity.
Eh, in abin da zaki iya rufa muku asirin ne, ki rufa muku asiri. Ki rufa mijinki asiri, wallahi ibada ne, Allah zai rufa miki asiri.
Gaskiya ne.
Zai rufa miki, ya rufa ma 'ya'yanki asiri. So a yi haƙuri, auren zamani yanzu sai da haƙuri. Auren zamani yanzu sai kin kawo, shi ma ya kawo. Abin da zamani ta kawo mana ne. Ba zai yiwu ba duka, ko matan manya. Matan manyan nan da kuke gani duk suna business.
Duk suna da kamfanonuka, suna kwangila. Su ma ba su zauna sun ce a'a, ita ka musu, a ita ka musu ba.
Gaskiya ne.
So dan Allah ki nemi hanyar neman naki. Wallahi duk gidan da miji na nema, mata na nema, fitina ma na sauƙi a gidan. Amma in ka ga yawan tashin hankali, to macen batta komai.
Gaskiya ne.
So in ta zauna, dole shaidan kuma, mutum da bai yin komai, dole shaidan ya ta mashi raɗi. So dan Allah mata ku nemi sana'an yi, maza kuma dan Allah yaran mu maza ku daina yin neman matan da za ku bi fa ku ci musu kuɗi. Kullum ina wannan magana don kullum ina shari'an nan. Ku nemi sana'a ku yi, kowace sana'a kuma kake yi, ka nuna mace ga sana'an da kake yi. In tana son ka, a haka za ta aure ka. Ku daina ƙarya, ka je ka auri mota, ka je kana zance, ka yi kaza, ka yi kaza.
Wallahi shi yasa nake jinjina wa matata. Lokacin da na je ina santa, na je gidansu ranar farko, abin da na gaya mata shine ni sana'ar hoto nake, ɗaukan hoto. I'm a photographer. Na gaya mata, na ce kuma ba wanda nake dealing da su mata ne. A rana ina iya samun call kamar mata 50. Wasu na san su, wasu ban san su ba. Amma ki yi bincike a kaina, in kin ga yayi, to fa lillahi alhamdu sai mu yi aure. Wallahi ta yadda, kuma alhamdulillah muna tare yanzu, muna da shekara 6.
Alhamdulillah.
Kuma ta yi haƙuri da ni sosai sosai fa, sosai ta yi haƙuri da ni.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara mata haƙuri.
Eh, ta kuma bani gudunmuwa sosai ko me na zama a yanzu.
To, ka gani.
Saboda a status ɗin da na je na same ta, bai kamata a ce mai hoto za ta aura ba.
Allah sarki.
Kin gane? Irin a yadda take a lokacin da na je, bai kamata a ce mai hoto wanda yake ɗaukan hoto, duk da cewa sana'a ce da yanzu muna proud da ita saboda irin nasarorin da Allah ya kawo sana'ar. Amma a yadda irin mutane, to koyaya akwai mutumin da ga sana'ar da yake, amma a kowane shekara kuma yana upgrading. Za ki ga yana upgrading, yana upgrading, ko da irin sana'a ne, ko kuma a sana'a yana ƙara expanding, yana ƙara shiga wasu abubuwa.
Yana girma. There's growth. There's growth. There's growth.
So ko zai auri mata 10, wannan abin da kika mai, wallahi yana tunawa.
Zai taɓa manta,
Shi ne yasa za ki ga akwai irin wanda Allah ya bashi damar kamar yin mata da yawa. Za ki ga akwai wata mata a cikin matansa da ba ta taɓuwa.
Haka Haka ne.
Yana tuna irin wannan abin.
Ai dan mijinki ya auri wata bai zama baki da daraja ba a idon shi. Ƙilla ma in ya wani lokacin ma in ya auri wata ya fi ganin darajar ki. Because now there's a reason for him to see cewa akwai bambanci.
Gaskiya ne.
Mata na kam really has tried for me. To ga Ali Jita ma ya mana waƙa, sun ce a dalilin me yasa? Eh.
A'a, to ke ma dai babu amaryar da ina gani, babu amarya, Hajiya ita kaɗai ce. Shi yasa ita ma tana cikin 'yan uwar gida mai capacity.
Ina ciki uwar gida mai capacity, gashi amare kuma sun ce wasu Amaren ma yanzu sun ce wai in aka samu wanda ya buga wakan ya buge wakan Ali Jita, za su biya ko nawa ne.
Ai sun sa kuɗi. Za su biya ko nawa ne. To Hajiya, muna godiya sosai, mun ci miki lokaci da yawa, amma tambayoyin da za mu rufe da su guda biyu ne.
shi kenan,
A duk lokacin da muke interview muna ba wa mutum dama ya mai da alkhairi akan alkhairi. Akwai wasu mutane da suka taɓa rayuwarki sosai tun daga lokacin da kika taso kina ƙarama zuwa yanzu, wanda cewa da ba su yi wannan abun ba, da ba ki kai matakin da kike ba yanzu. So muna son ki kira mana wannan mutum ukun, ki faɗi irin abin alkhairin da kika musu, ta yiwu suna raye ko kuma sun mutu, wanda in iyalin suka ji su san cewa wani abu ya taɓa faruwa tsakaninki da su. Ta yiwu in ba a nan ba, ba ki taɓa faɗin wannan abun publicly ba, don su san cewa kin ji daɗi kuma kina tunawa da su, kuma wannan abun lallai yana cikin rayuwarki har yanzu. Kina da wannan, na san akwai su da yawa, amma dai a komai akwai wanda za a iya cewa su ne suka fi zama na kusa-kusa.
Yeah, once again na gode. Eh, ba yadda za a yi kai rayuwa ka ce ba wanda ya tallafa maka ko supporting ɗinka ko morally.
Na'am.
Ni dai ba zan ce akwai wanda ya bani dukiya in je in fara sana'a ko in je in fara wani abu ba. In akwai, to ya ta marigayiya Hajiya Bilkisu, Allah ya mata rahama. A lokacin da na ce maka ina dafa abinci, lokacin sai ta zo ta ce, lokacin ita accountant ce, sai ta ce gashi, je ki siyo chafing dishes kuma ki ƙara, ki yi kaza, ki yi kaza, ki ci gaba. To sai dai ita. Amma ina da waɗanda I hold in a very high esteem. They have shaped me, they have molded me to who I am today.
Masha Allah.
And they are not far. They have encouraged me. They have stood with me, come rain, come shine. And they are not far.
Is a very close person. He's still my blood. My older brother, the Sarkin Gabas of Abaji, Alhaji Kamal Adamu Shu'aibu. A lokacin da na fara siyasan nan, a wasu lokuta sai in ji na karaya. There's no reason to continue. Ai da ina dan samun matsala, ka san namiji zai dinga damuwa, matar shi tana fita tana meetings da maza and all that. Wani lokacin idan mai gidana ya nuna min bacin rai, sai in rasa ya zan yi, bari in haƙura kawai da wannan lamarin. He is one person that has stood with me. Zai zo yau mai gidana magana, zai zo ya tsaya tare da ni, ce ba damuwa, duk inda zaki je mu je tare, ai ni uwarki uwa ɗaya uba ɗaya muke. He stood with me, he has supported me. In fact, wana ne, idan muna cikin jama'a za ka ga yana zai ban girman da bai kamata a ce yaya ke baka ba.
Saboda dai baki support.
Saboda ya bani support, ya nuna girmamawa na, saboda mutane ma su san cewa in shi ya iya girmama ni haka, to wane ne kuma zai samu hannu a ido? Gaskiya, he has given me moral support, he has given me a very big support to be who I am today. Sai Alhaji Usman Ahmad Usman Bukani. A lokacin da na fara siyasa, bai san wannan ba, a gidanmu ya tashi. Yaro ne a wurin mahaifina, amma ba mahaifina ya haife shi ba. In fact, da aka haife shi bai san mahaifin shi ba. Dan mahaifin shi bai kasan da aka haife shi. Mahaifina ne ya karɓa haihuwan, ya tsaya yi komai, aka yi suna, aka yi komai. To he's one person that has given me support financially, morally.
Masha Allah.
Duk inda na kai kukana zai tsaya tare da ni. In akwai wanda zai kira, babba ne a aikin gwamnati yau, zai kira, zai je wurinsu, zai magana da su, kuma abin nan da nake nema insha Allahu za a yi mun.
Masha Allah.
Sai a fannin siyasa, ina da godiya, zan gode wa Allah, zan gode wa Allah, zan gode wa Barista Ismail Ahmad.
Masha Allah.
Ɗan Kano ne, ba ma ɗan FCT wanda naka ce dangi. Da muka fara gwagwarmayan siyasa, duk abin da za a yi, ce kun sa sunan Farida kuwa.
Allah sarki.
Anti Farida yake kirana. Bai ma san a lokacin, bai ma san cewa matarsa, uwar gidansa, kamar kanwa ce a wurina a lokacin, bai ma sani ba. Kawai a filin siyasa muka haɗu. He loved my boldness, he loved my ability to talk no matter what and who was there. So komai ake a siyasance lokacin a youth wing, komai zai sa sunana, har ya kai lokacin da Adams Oshiomhole na national chairman, na koma ina aiki tare da shi sanadin yadda Barista Ismail ya riƙe ni.
Masha Allah.
Muka haɗu da su Faruk Adamu, ana tafiya siyasa har na aiki da Oshiomhole, har na zo ina chairing primary elections a state.
Masha Allah.
A matsalin haka shi Barista Ismail dai kullum ina ce mishi na gode, amma baya gane
Godiya me ke mai?
the magnitude of what he has done in my life. And I keep saying ina neman opportunity that I will say thank you to him. I appreciate his support, the support he has given me politically. Whatever Farida anybody says today is as a result of the support I got from Barrister Ismail Ahmad. He has supported me sosai. Akwai appointments ma da aka so a bani lokacin a National Assembly, ya ƙi, har na yi fushi da shi. Me yasa? Ya ce, "Aunty Farida, ba na son ki da shiga wurin nan." Na ɗaya, he wants to protect my marriage, my person, and all that. Ya ce ki haƙura. And na haƙuran shine maganar SSA ɗin ta zo.
Masha Allah.
So I really want to use this opportunity to appreciate him and thank him for the support he has given me to get to this level.
Masha Allah.
Har aka zo muka haɗu da politically dai, in hannun Allah ya fita, gaskiya Barista Ismail ne. He gave me the platform to meet other people and become what I am today.
Masha Allah.
Alhamdulillah, that is a fannin siyasa. And a fannin entrepreneurship, leadership, mentorship, I take it from my father. My father is my hero. My father is the greatest mentor I have had in life. I wasn't opportune In yi rayuwa sosai da shi, don ya rasu I was just barely 14 years old. But I tapped a lot because I was a stubborn child. So ka san a stubborn child is always close. And being ni mace ce, kullum in na yi laifi za a kai ƙara na wurin shi, kullum ni dai mai laifi ne. So ya ja ni kusa. So I was privileged to know a lot as a child a lokacin. And I still work with them. Abu ɗaya zai gaya mana: ba ruwanka da ƙarya. Abin da ba naka ba, ba naka ba ne. Kar ka sa ido a dukiyan wani. And it has been the drive for me. Speak when you need to speak and help when you need to help. Don't break your neck to help. But when you need to help, help. So he's my greatest mentor. Bai nan da rai, but duk abubuwan da yake faɗi, don ina ta gani a lot of rubuce-rubucen da ya ta yi yanzu, and I see it and I interpret it to what I do today a rayuwa.
Masha Allah.
So he's my greatest mentor in life, and that is why I immortalize him by doing what I do. Allah ya kai sadakatar jariyan nan gare shi. Shi yasa initially na ce maka ban na son harkan social media, dan ina gani kamar sadakatar jariya ne gare shi. But in a way kana abu, dole a sani saboda wasu ma ya zama musu source of encouragement. Yanzu na ga mutane da yawa suna foundation suna sa sunayensu. Abu na me, I feel in kai abu na your next generation should be the one to show the world, or ɗan da kai mentoring, or anybody around you. Ba lallai sai kai ko ɗan cikinka ba. Wanda da see you as a mentor, as somebody they look up to, can immortalize you. And that is why I choose to call my father my everything. Allah ya mashi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya haɗa mu da shi gobe in ana haɗuwa, Allah kuma ya sa ba za mu ba shi kunya ba duniya da lahira.
Amin, amin. So tambayar mu ta ƙarshe da za mu rufe da ta shine, kin san kowa a rayuwa akwai nasarori da ƙalubale da yake tsinta.
Yes.
Akwai a cikin gogewar da kika samu.
Yes.
Kin yi gwagwarmaya ta nemo wa za a iya cewa mutanen asalin mutanen ƙasar Abuja 'yanci. So akwai abubuwa da yawa da suka faru during wannan time ɗin. Sannan kuma kina da aure wanda kika kai kusan shekara 20 da wani abu. Ga 'ya'ya, ga aikin gwamnati, sannan kuma kika dawo harkar siyasa kika samu political appointment.
Yes.
Kina da wani challenge ko wani ƙalubale da ya taɓa faruwa da ke wanda in kika tuna kina jin cewa wannan jarrabawa ce da kika yi ƙoƙari ke kanki kin san cewa kin yi ƙoƙarin shanyewa, wanda kuma da baki shanye ba da bai baki ƙwarin gwiwa zama leader As a mentor da wasu yanzu suke kalla suke kwaikwayon ki ba?
Sosai.
Kina da wani ƙalubale guda ɗaya?
Thank you very much. Yes, definitely bayan da za a yi kana rayuwar siyasa.
Na'am.
Ka san ni I believe in mentorship. Idan ina wuri ina tambayan kaina, who is next in babu ke? A lokacin da ni na fara siyasa ban samu wannan opportunity mentorship ba. Sai na ga ya kamata mu tada next generation. Na zaɓi wasu, ana nan, ana nan, ana tafiya, kana ganin kana ƙoƙarin dai ka sa su zama mutane. 'Ya'yan nobody ba su ma san next lunch abincinsu daga ina zai zo ba. Ka ɗebo irinsu ka kawo su, Allah ya musu hanya. Sanadinka sai su rasa kuma su waye za su yi hassada da sai kai.
To.
Ana da irin waɗannan mutanen tare da ni. Amma ni na ɗauke shi jarabawa ne don Allah. Ka san idan ka bi abin da wani ya yi maka, sai ka ce ba ka taimaki mutane ba kuma. Wani ya sa ni dalilin ma abin da ya sa zan ƙara taimako.
Ƙara dagewa.
Saboda me? Za ka iya taimakon 10. Ƙila da a lokacin ban ɗauki ɗaya ko biyu ba, da na ɗauki 10. Da ƙila ɗaya ko biyun nan ne za su juya min baya, sai sauran takwas suna nan ana tafiya tare. So it's a lesson learned cewa a lokacin kuma mutane na zuwa don Allah suna son mu ta tafiya tare, suna son in buɗe musu hanya, sai in ƙi, sai in ce a'a, wa'annan sun ishan. To da aka zo aka samu matsala sai kai realizing cewa a'a, rayuwa shi fa ba haka ake yi ba. A siyasance, the good, the bad and the ugly. Te kaka ce sai lallai wanda kai yanda kake so haka zai zama maka. So ana samun irin waɗannan matsalolin. Sannan wani lokacin za a kai sunanka ma appointment.
Sai ka zo ka ji labarin cewa wannan fa da kuke ma shawara ku ci ku sha tare da shi ne ma ya je ce Kar a baka.
kar a baka.
Kafin na dan na tafi aikin hajji, kafin na yi tafiya sai aka kira ni a DSS. Na tafi. Director DSS ya kira ni, na tafi. Sai ce akwai aikin da shugaban ƙasa yake son na yi, amma an kawo wasu, sun kawo mutanenmu 'yan ƙasa cewa ba za a isa da ni ba. In ce to na gode. Sai ya ce to kuma akwai wani da yake kaman ɗa ne a wurin mahaifina, sai sa na ce maka alheri. Yana nan, shine director yanzu home security na ƙasar nan gaba. Sai ya ce a'a, wannan nawa ne. Ya ce ba yanda za a yi a yi haka. Sai ya ce ga namban ta, neme ta. Aka neme ni. DSS ya ce eh, na ce to ga nan zuwa. Sai na tafi. Sai ya ce gashi gashi nan, shugaban ƙasa ya ce a yi kaza, amma ga mutanen ki sun ce sun yi rubutu.
Rubutu ma?
Rubutu aka yi. Sai na ce to me rubutun? An taɓa ban mukami ne na yi embezzling kuɗi, ko an taɓa ban mukami ne it was met with mass corruption and irregularities, ko menene? Sai ya bani na karanta. Ba komai ba ne kai fa, hassada, baƙin ciki.
Allahu akbar.
Hassada, baƙin ciki. Har na ga sunan wanda ma ya yi rubutun.
Ya signing.
Da muka gama sai na ce to gani nan dai ban fi yanda nake ba. Gani me nake da shi da zan ce? Sai na ce ba abin da zan ce, duk abin da shugaban ƙasa ya ga dama ya yi. In wannan ne dalilin, Allah bai kaddara ba. In Allah ya kaddara ba malukin da zan ba. Ni ba mutum ba zai kawo min such kind of report ba, balantana ma har in kira mutumin. To me, dan mutum an ce you're strong willed, you have a strong personality, ba za ku iya dukufa ni ba. Wani mugun abu kuke son ku yi da kuke neman ku dukufa ni in yi shi? In dai ko mugun abu za a ban in yi fa, ba zan yi ba fa. Zan je in zauna in gaya wa duniya. In dai wannan ne. Shine shi ma ya dariya, muka yi hira dai, muka yi hira da director. Sai ya ce duniya kenan. Sai ya ce to zai yi report, kuma in ya yi report back to the presidency zai bani copy, zai sa in ga meye ne aka rubuta. Na ce ba komai, ko ma me, ni bai daman ba. But yana da baƙin ciki ka ga waɗanda Ka taimaka ne.
ka taimaka.
Sun taɓa zuwa maka, ƙila ma ka biya kuɗin makarantar 'ya'yansu, ko sun taɓa zuwa za a kore su haya, ka biya kuɗin haya, ko sun taɓa zuwa ba su da kaza, ko kuna yawon siyasa ana tare, kai za ka sa kuɗin mai, ka sa musu mai, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Suna hassada, suna baƙin ciki da ɗaukakan da Allah ya maka. So ana samun irin wannan, amma it shouldn't deter. Ba shi ba ne zai hana mu yin abin da za mu yi. So long as abin da muke yi mun san cewa da zuciya ɗaya muke yi, za mu ci gaba da yi. Shi yasa na ce kar wanda ya siyasa bai da sana'an yi. Shi yasa foundation ina innan ne za ka ɗauke a hannuna yau da zai jijjiga ni. Ba abin da za ka karɓa a hannuna da yau Farida ne in ba raina ba da zai jijjiga ni. In daidai na mukami ne.
Masha Allah.
Ko ma meye za ka karɓa in leadership ɗin ne as stakeholders na FCT, APC, ku zo ku ɗauka sai me. Amma foundation ɗin nan nawa, wanda ya ce zai taɓa shi, to a nan za a samu matsala.
To
Dan za mu zauna mu ci gaba da magana for the boy child. Any opportunity I get, I will speak for the boy child. Any opportunity I get, I will lift up the boy child. I have both boys and girls as children. So ba za a ce ko dan ina da yara maza shi yasa nake wannan abun ba. Ina so ne mu samu balance a society, saboda mazan nan, yaran mu mata nan da muke training, muke ba su ilimin da muke ba su, yara mazan nan za su aure su. Ko akwai wanda take son ko yake son ya haifi ɗiya ta zauna da shi daren daren? Ga yara yanzu sai ka ga mace ta kai 50, 40 a gida ba miji, ba don komai ba. Namijin na ganin cewa ta ilimin ya ta yi ilimi da yawa, ba zai iya ajiye ta ba a gida. Ba haka ba ne. So let's bring them to level ɗaya.
Eh, a yi balance.
A yi balancing. In namijin ma ya kai nan level in zai san cewa ba komai ba ne, zan iya aurenta. Ka gane? Kuma in mace idan ta ya waye da yawa, ita kuma tana ganin a lokacin maybe ya ce matanka na da PhD, kaje ka ce mata kai mai hoto ne, ƙila ta ƙi.
Ka gane abin da nake ƙoƙarin faɗi?
A ni Lokacin da na je ta yi digiri ta gama. Ni kuma a lokacin ma nake neman admission zan shiga zan shiga HND.
Kake son abin nan, to kaga da
Wallahi bata ma duba wani, ta yi ma service ta gama.
To in in every case akwai exceptional.
Ni makaranta ma nake zuwa.
In every case akwai exceptional. Wata za ta ga dalilin me yasa za ta je ta auri wanda ita tana da digiri bai da digiri.
Gaskiya ne.
To let's have an understanding, in yana da sana'a, wani sana'an shi fa yafi digirin ki so 100.
Gaskiya ne.
Sana'an da yake yi yafi digiri ɗinki so 100. So ka duba zai iya kula da ke ne, ba lalle kuma ki ce sai wanda ya makaranta ba. Inda muke getting in shi wrong kenan, shi yasa kowa zai je, wani ma ya je siya certificate that he cannot defend. Let's have skills. In yana da sana'a, yana iya ciyar da ke, yana iya kula da ke, menene aure shi? Ya fi dai zaman da ake yi na banza, ya fi zaman da za a yi shekaru ta wuce a ce baki samu haihuwa ba, sai ki je a je a aje ƙananan yara a wasu guri a musu ciki, ke ki je ki saye ɗan. Wani irin rayuwa muke ciki? Abin nan za ki iya samu da kanki, kuma ki sa a zuciyanki ba kowa Allah ya zai haihu ba. Muna ɗaukan rayuwar nan da zafi da yawa.
Gaskiya ne.
Da ka je ka ɗauki a je aje yaran mutane, abin da ake yi kenan yanzu a kudancin Najeriya, ban san ko ta zo arewa ba sosai. Suna da wani abu ana kiran shi wai baby factory. Sai a je a aje ƙananan yara, a samu maza su zo su masu ciki, a samu 'ya'yan nan a zo ana sayar mana da su a arewa. Ana siya da yawa, na siya jarirai saboda mai ta yi rayuwa ta ƙare, ba ta samu aure ba, ba ta samu haihuwar ba, ko kuma ta samu auren, rashin haihuwar ya hana auren zama. So suna ganin cewa sai lalle ka samu ɗa ne, lalle sai ka samu. Ga yara da yawa da ke neman uwaye, ga yara da yawa da ke neman ubanni, ko babu su? Akwai su a kowane society akwai. ‘Ya'yana uku kaɗai, amma ‘ya'yan da nake da su sun fi a ƙirga. Wa'anda nake da hope ƙilla ma sai dai ba uwar da za ta roƙa ɗan wani ya fi nata, amma ƙilla su ma fi ‘ya'yanka gobe kuma su ji da kai. So mu mai da hankali, mu yi la'akari da abin da Allah ya ce. In ka koma wa Allah, Allah zai maka sauƙin lamarin. Auren nan fa ba fa dole, malam. Abu Huraira bai aure ba, kowa yana cikin sababan abin bai aure ba, haka ya zauna masu sahabban Annabi. Sunna ce, in kuma ba za a yi sunnan nan yadda Allah ya ce a yi ta ba, to kar a zagi sunnan nan, kar a wulakanta sunnan, kar a wofanta sunnan nan. Sunnan Allah ne, sunnan Annabi ne ya ce a yi ta. Yana da kyau ka yi, in kai akwai lada. Amma in ba ka yi ba kuma, in har za ka iya kare mutuncin kanka, ba ka yi laifi ba. So me zai sa mutum ya zo ya aure kuma ana wulaƙanta sunnan nan? So dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari. Zan roƙe ku jama'a, duk waɗanda suke da buƙata irin na suna son su yi karatu, za mu iya ba abin nan ɗin tubeless one or two slots through Za mu ɗauki ɗawainiyansu through Adamu Shaibu Foundation.
Muna godiya.
In kuma muna da trainings da za mu yi na sana'a, we'll keep in touch with you, mu ba ku slots, mutane daga wurin ku su ma su yi benefiting, mu ga yadda za mu yi mu sa rayuwa ta zo mana da sauƙi a ƙasan nan. Mutum ɗaya ba zai iya yin ta ba, amma in kowa na iyakan ƙoƙarinsa from different quarters, Allah zai kawo mana sauƙin rayuwar. Na gode.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, na san da yawa daga cikin waɗanda suke bibiyar shirye-shiryen mu, a duk lokacin da muka samu damar tattaunawa da wato za mu ce kamar hero wadda ta kasance jigo wurin taimakawa al'umma, wato humanitarian kenan, muka roƙi wata alfarma guda ɗaya. Akwai waɗanda za ki ga su mentorship suke nema. Ba su da matsala ta neman karatu ko na abu makamancin haka, kawai dai rashin focus da inda za su sa kansu. Kuma sanadiyar wannan interview din za su ji kawai suna da buƙatar su ƙara da ilimi da yawa a gare ki. Ba ma cewa ba da lambar waya saboda kin sanya abin yake, but I don't know, ban san ko kina da wani email da ko da through foundation ɗinki wanda in an turo mutum za a iya dubawa a yi musu responding.
They should go to the foundation that's on Instagram and Facebook and LinkedIn, right?
So I don't know, ban san ko za ki faɗi page ɗin foundation ɗin.
Adamu Shaibu Foundation.
Okay, so za ku iya zuwa ku yi following.
Yes.
In kuka yi following, duk wanda yake da wani abu da yake so, in yi magana za su duba su ga if it is responsible, za su duba su yi maka magana insha Allah.
So, Sosai, insha Allah.
Insha Allah. So Hajiya, akwai through wannan shirin Akwai Innovation and Skill Center da muka initiating wanda muke kiran shi Tubeless Innovation and Skill Center. So wannan center din mun yi shi ne daman saboda mun gano cewa akwai matsala na sana'a. So duk lokacin da muka samu ɗaiɗaikun mutane irin ku, a duk shekara target ɗinmu shine muna training wa har yanzu gaskiya mu ba mu ɗaukan ɓangaren maza, saboda wanda suke yin training ɗin duka mata ne. Sai muka ɗauki sana'o'in mata mostly, irin ana koyar da makeup, ana koyar da girki.
Kamar me da me ake?
A ɓangaren girkin akwai girki, akwai snacks, akwai kuma baking. Sannan ana koyar da turaren wuta da humra. Sannan kuma yanzu wanda za mu yi ne shine za mu yi introducing ɗin ɗinki a ciki. Amma waɗannan da su ne previously wanda muka yi. So ko da yaushe muna ɗaukan kamar mutum 500 a shekara. Za mu yi training ɗinsu well. Sannan bayan mun gama, muna inviting ɗin ɗaiɗaiku mutane irin waɗanda za su iya kamar taimakawa, waɗanda suka yi ƙoƙari a cikinsu, sai a taimaka musu insha Allah.
Sai a Ba damuwa. We'll give you maximum support.
So ran da muka tashi in Allah ya yarda za mu Insha Allah.
Maximum. Just keep in touch with Akumushi.
Insha Allah.
Duk abin da kake so mu yi within our capacity, na yi ma alkawari za mu yi.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu a wannan shiri namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a wannan shiri na Rayuwata muna sawa akan YouTube channel ɗinmu da Facebook da Instagram a Tubeless Media Concept. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing, a ci gaba da following ɗin wannan account ɗin. Za kuma mu ci gaba da kawo muku insha Allahu mutane wanda za su ci gaba da gaya muku abubuwan da za su taimake ku a cikin rayuwarku. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga wata sanarwa ta musamman ga waɗanda suke son zuwa umara daga kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Kamar yadda kuka sani, mun faɗa cewa a naira miliyan 2.5 kacal za a yi maka ticket, visa, accommodation, transportation. Wanda suke son zuwa umaran Nuwamba, Disamba, za mu rufe karɓar aiki wanda muka faɗa a kan naira miliyan 2.5 daga ranar 11 ga watan Nuwamba. Wanda yake son tafiya Disamba ko wanda yake son tafiya Nuwamba, ya yi maza maza inda yana son biyan wannan farashin, ya biya kuɗinsa daga nan zuwa 11 ga watan Nuwamba. Idan Allah ya kai mu daga 12 ga watan Nuwamba har zuwa ƙarshen Disamba, za mu faɗi sabon farashin da mutum zai iya biya a wannan lokacin domin tafiya umara tare da kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Kamar yadda kuka sani, lokacin Disamba lokaci ne da yake da crowd na mutane da yawa. Wannan kamfani ya shirya gama karɓar aikinsa da wuri domin ya tabbatar ya ba wa kowane Alhaji ko kuma hajiya bizarta da tiket ɗinta da wuri saboda yanayi na samun matsala. Muna farin cikin sanar da kwastomominmu ba mu da wani buri illa mu tabbatar da cewa waɗanda suke bin kamfaninmu na Rauda Travel and Tours suna cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. Kada ku manta, duk wanda yake tattauna da wani agent ɗinmu daga kowane ɓangare, ka yi ƙoƙari kai committing ɗin kuɗinka kafin lokaci ya ƙure. Muna godiya ga yadda ake patronizing na kamfaninmu na Rauda Travel and Tours. Za ku iya mun magana kai tsaye a lambar wayata 070 30 70 6346.